Masu kallo, lokaci ya kai mu kawo muku shirinmu na Ma'auni. Kamar yadda muka saba yi, wannan shiri muna kawo muku ne kowane ranar Laraba da ranar Juma'a idan Allah ya yarda. Yau ga munan mun kasance a kan naku dandali mai girma. Yau kuma ne afuwan muryana ya samu ɗan matsala kaɗan. Mun san mun shiga cikin season na harmattan na kura. Mu da bamu da ƙarfin nan, idan season ne ya zo sai ya bamu infection zalla ne. Shi sa yau murya na ya yi ɗan rauni kaɗan, sha Allah. Amma da yardan Allah za mu gabatar da shirin ne kamar yadda muka saba yi a kan naku dandali. Mun san jam'iyyar siyasa na NPP tana nan tana waton ta buɗe dama waɗanda ke son su saya takara a cikin nasu mazaba da suke riƙe da kujera, waton seat da suke da kujera a kai daga gidan majalisa. Sun buɗe ba da dama. Mun san cikin wasu 'yan majalisoci da dama sun ce ba za su saya takaran ba kuma, bi ma'ana ba za su saya takaran a nasu jam'iyya na NPP, balle ma har ma a ba su dama su je su saya takara shi zaɓe da za a yi 2024. Sabida haka su sun retire kenan. Yau insha Allahu a cikin shiri da mu kawo muku yau, za mu duba ne wane da wane ne a cikin jam'iyyar NPP ba za su saya takaran ba a cikin nasu primaries da za su yi insha Allahu ranar Asabar, rana 17 a wannan watan Janairu na sabon shekara da za a shiga ciki, wato 27th January 2024. Manyan fatin dai sun yi alkawali cewa kaman yanda ababa ya afku primaries da suka yi before 2020 elections, za su make sure this time around kamar duk wanda ke son ya zo ya ɗauki forms ya contest cikin waɗannan constituencies, za a ba shi daman yin haka. Ba za a protect wani seat ba, ko kuwa ba za a protect wani incumbent member of parliament ba. Mun san kaje Ashanti Region da Eastern Region, a waɗannan yankuna biyu su ne the strongest holds of the New Patriotic Party. Abin ya yi zafi ƙwarai da gaske a cikin waɗannan yankuna. Ka zo nan ma Greater Accra Region, there are some constituencies da muka sani strongholds ne na jam'iyya siyasa New Patriotic Party. Dome Kwabenya, for instance, Mike Oquaye Junior ya rantsa cewa kamar this time around delegates na Dome Kwabenya constituency za su ba shi dama. Adwoa Safo kuma, ko da yake mutum da dama sun ce ba za ta komo ba, amma in ji ta wai tana kan kafanta dindindin cewa kaman tana son ta ci gaba da zama a gidan majalisa. Ni dai ra'ayina dai, Adwoa Safo dai da bai kamaci a ce har wayo Adwoa Safo na cikin NPP ba. Inda yan cikin jam'iyyar NPP ne ke gani kamar sometimes manyan jam'iyyan ba su su doki kafansu su ajiye kasa su take wasu decisions in the interest of the party. These things cannot happen in the NDC, as we all know. So yau insha Allah mun shiga mu duba su wane ne ba su sayawa takaran, kuma sayawa takaran kuma da suka ce ba su yi, how is it going to affect the New Patriotic Party, of course in parliament? Because suna nakin da muka ji wayanda suka ce ba su sayawa takaran, da yawancinsu wayanda suke da experience ne. Kuma mun san shi siyasa na wato parliament, da experience ake yi. Ka duba wani kaman Osei Kyei Mensah Bonsu, wani kaman Kennedy Akompreko Agyapong, Joe Wise, wayan duka suna cikin sunanaki da muke ji cewa kaman ba za su ɗauki a wasu wato forms balle ma su saya takara a cikin primaries da za a yi 27th of January 24, insha Allah mun shiga ciki. Muna da sunanakin mutum ɗaya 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 17 da muke jin cewa kamar ba za su saya a takarar na New Patriotic Party ba. Ko ina kake kallo wannan shiri, kai kuma kaya ka turo naka sako a kan zatuttuka da za mu tattauna, domin yau ba wannan kawai zan yi ba. Wannan ɓangare na ɗaya kenan. Bangare na biyu, a wakilan jam'iyyar siyasa na NPP da NDC za su kasance da ni a nan studio. Na farko, shi NDC secretary for Madina constituency. Wancan mako sun zo, this week, sabida popular request by our own viewers, mun kuma komo da su a cikin naku studio. Tukunan Alhaji Faruk Usman Mensa, shi kuma ne NPP deputy youth organizer na Okaikwei Central. Insha Allah da su za mu tattauna kan wasu zatuttuka ne da suka ƙunshi sha'anin siyasa da tattalin arzikin kasa. Mun ga shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo Addo ya fito a cikin nashi Christmas message da ya gabatar ma ƙasar Ghana, ya yi magana cewa kamar tattalin arzikin kasa da ta barbare tana dawowa anya na madaidaiciya. Mun ji mutum da dama sun fito sun yi suka ko sun soki wannan magana da shugaban kasa ya yi. Idan muka shiga cikin wannan magana muka so mu tattaunawa, kai kuma shi ka turo ra'ayinka. Vice President Bawumia kuma ya support wannan magana da president ya yi, ya ba da wasu datas da ke nuna cewa kamar Ghana, tattalin arzikin kasanmu da taɓarɓare, yanzu dai mun komo anya mai kyau da idan Allah ya yarda nan gaba mutanen Ghana za su gan abubuwa masu kyawu idan ya zo a shi lamari na tattalin arzikin kasanmu. Tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama kuma ya yi wasu maganganu. Wani magana ya yi? Magana ya yi ne inda yake tofa albarkacin bakin shi a kan shi free SHS din da muke da shi. Yake cewa kamar idan mutanen Ghana suka ba shi dama ya dawo kan kujerar mulki, za ya canza, wato za ya canza shi yanayi na free SHS din da muke ganin zai canza. Ya so within 100 days zai yi wannan abu. Mun ji yan NPP da dama sun ce idan President John Mahama ya zo ya ce ma kamar dai review abu, ma'anan shi ne dai cancel. Sun ba da misalayya da dama cewa kamar lokacin da ya ce dai review nursing training allowance da teacher training allowance, he ended up cancelling them. So maganganu da yan NPP ke gayawa wani abu ne da mutanen Ghana za su iya su saulara, su sa cikin zuciyarsu cewa kamar John Dramani Mahama magana ya yi ko kuwa zance da ya yi cewa kamar idan ya zo within the first 100 days na mulkin shi za ya canza shi wannan free SHS da bature ke kira dai review shi da kuma duba a yi wasu sakiya. Amma John Mahama dai ya ce free SHS ba abu ne da bai kyau ba, bai da kyau ba. Wai mutanen Ghana da dama duka sun sani shi ma ya fara, in ji shi, in ji John Mahama, wai shi ya fara, ya fara with day students. Wai ba abu ne da bai da kyau ba. Shi sa shi dai yanda ake yi yanzu nan ne bai amince da shi ba. Shi sa in ya zo within his first 100 days. Kuma ya wani zance cewa idan aka zo yaki na galamsey da wannan gwamnati ya ɗauki ya aza, har ma wani lokaci shugaban kasa ya ce mutanen Ghana idan dai za mu marking shi, kamar dai ka je ka rubuta exams da marking ka, wai a doki galamsey a marking shi. To ji John Dramani Mahama, wai in dai haka ne, shi dai galamsey nan ka samu F, F dai kuma ka samu, manan shi wode awɔ hɔ, manan F kenan, wode awɔ hɔ. Aha, in an ce ma wode awɔ hɔ banin ari maganan shugaban kasa da kanshi, wai kyerɛ sɛ oh, the fight against galamsey atɔ nsuom, atɔ nsuom, in ji tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama kenan. Kamar yadda na gaya masu kallo, ko me za mu tattauna nan kuma kuna da dama ku turo wato naku ra'ayi, ku tofa albarkacin bakinku, domin wannan shiri mun yi ne sabida ku. Babu irin shiri haka akan allon talabishin mu A nan ƙasar Ghana. Shi yasa mun yi ne sabida mutanen zango, mu kuma mu zo mu zauna nan, yare da muke amfani da shi yaren Hausa, mu kuma mu tattauna kan zatuttuka da suka shafi siyasa da sha'ani dai na gwamnati, na mulkin kasa da sauransu. Shi yasa kai kuma kana gida kana son ka turo mana kowane sako, kai dai turo, insha Allahu Malam Fari zana karanta maka ko ina a kake. I would like to take this opportunity to wish you a belated happy birthday, Mura Mura, da aka santa da suna Queen Pizzi, 'yar jam'iyyar siyasa ne na NPP. Na samu sakonki. Happy birthday, belated one of course. Jiya ta yi bikin nata aihuwa, shi sa ina mata happy birthday. Haka kuma nike gaida Alhaji Oluman, yana ɗaya daga cikin musulmai nan ƙasar Ghana masu hidima. Ina maganan ga yana gina babban asibiti da idan ya kare daga Shukura, mutanen Shukura da surrounding environs ne da suka zama musulmai za su samu asibiti da za su yi amfani da shi, da ko menene ake yi wurin ana yi ne dangane da ta'ada da kuma ka'idodi na addinin Musulunci. Irin haka muke so. Mun san mutane da dama, lokaci bai bani daman ambaci sunan su nan ƙasar Ghana sun yi. Kaje New Town akwai ɗaya da ke wurin, akwai su dai da dama. Irin haka muke so, kaman wa'en musulmai dai, mutanen zango da suke sa hannun jari cikin ababa da musulmai ba mu da shi, sabida mutanen mu kuma musulmai mu ci amfani shi, kamar dai wannan dandali na Baina TV dai. Don babu wani TV station da ke nan ƙasar Ghana da ke kan digital platform da ke ba addinin Musulunci lokaci da dama, ana tafiyar da komi ya daidai da addini da ya zama da kenan da ka yi ka ce wan a'a, yanda Baina TV suke yi haka su ma suke yi. A'a, wani ke sa kuɗin shi ciki yana yi. Shi sa irin mutane haka addu'a zalla ya kamaci muna musu, ya so su inga sa kuɗin su ciki saboda zango da musulmai mu ci amfanin shi. Ma'auni a kan Baina TV, sunana Malam Fari, kamar yadda kun ka saba. Lamba da za ku iya ku turo naku sako an display shi kan allon talabishin. To in baka gani ma ba, banin gaya ma: 0553 683 010, 0553 683 010. Kamun da in soma in shiga cikin gidan NPP Madina, wasu ababa na tafiya cikin Madina, ya kamaci 'yan Madina a sa hankali. Mun yi program nan, programun da muka yin program ne muka yi abin da ya taba musulmai, muka zamana nan muka yi, kuma musulmai muna buƙata holiday nan ko kun inji Asanti wai mun wi nkyene bɔtɔ ma, mun wi nkyene bɔtɔ ma. Saa bill na sosu bill da ya shiga ya je da shi parliament, wai yana bukatan a bamu holidays biyu a kara kan holidays da musulmai muke amfani da shi, an bamu. Kai da baka so, je ka sai gishirin ada, gishirin ada, je ka sai kwataku guda ka ci ka sha ruwa kai. Ko ya aka yi an yi wannan. In kuna da wani abu, abubuwan ku na kan siyasa, ku bi da shi wurin, amma kai a bi da shi kan wanga bill. Don yan koma sun sha nasu, malum mama sun fito sun zo sun ba mu bayani. Shi yasa ba mu son mu ji wani musulmi na wannan magana kuma. Ba mu son mu ji wani musulmi na wannan magana kuma. Lokaci ya kai musulmai mu tashi mu yi ma juna yaki, mu yi yaki mu ba kanmu. Lokaci ya kai mu tashi mu yi yaki mu ba kanmu, domin kasan ga mu 21% ne o, 21%. Ba mu da yawa. To ba mu da yawan nan, sai mu ce wani arne ya tashi dai muna yaki ya nemo muna abu, sai mu ce wai don ya zama don siyasa, siyasan da muke yi ba bai da amfani. Zango mun fi kowa siyasa, babu samun amfani ciki. Mun fi kowa siyasa.
In angulu ma na bisa yana ganin ko'ina Ghana, in ya kai zango bai ganin komi. Gidajenmu na mande kasa kamar an manda cingon. Ba komi zango. Sai dai siyasan da bai da amfani. Wayanda ya kamaci su tashi su yi yaki su ba zango ba su yi, amma suka ga wani ya tashi da yi sha tashi up in arms against the person. Ana tuhuman mai shi, a doki wasu abubuwa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ku ƙyale Sosu ya muna yaki, ku ƙyale shi. Masu kallo, ka bayyana na gaya kai ka turo naka sako 0553, 0553, 0553 68 3010. Ku turo na karanta muku. Za mu fara no the New Patriotic Party. Yanzu da muke maganan ga, mutum ɗaya ɗaya 26 kaje Western Region sun ɗauki forms waya ba su dama. Akwai incumbent MPs da dama da suke ganin kaman cewa kaman ba haka ya kamaci a yi ba, but today that is not the focus. Going forward, wannan zaɓe da za a yi shi ne 27th January. Shi yasa akwai lokaci mun shiga ciki mu nuna masu kallon mu wanga dandali ba abin da za mu bari nan. Mun shiga ciki mu nuna masu kallon mu wa'anda idan ma suka yi suka win, domin a lot of these constituencies nan na nan ba constituencies ne da NPP suka win shi marginally. In Bature ce marginally, sun win shi ne ba da wani kuri'u masu yawa ba. Sabida hakan kaga wasu MPs nan da suke ciki suka ce ba su zuwa kuma nan, me shi na ganin kamar a constituency ga Allah ya bashi wo 2020, Allah ya bashi wani ikon Allah ya ban ya ɗauki. Shi yasa idan ya shiga da shi 2024 kunnin shi ya yi zafi, shi yasa ya nemi wani wurin shi ya zamna. But it is not all of them. Now let's start with MPs da yau suke parliament suka ce ba su zuwa kuma, wayanda suka ce ba su zuwa kuma. So we are starting with Honorable Francisca Oteng Gyasi. So kindly, in kana da hotonta, hotonta muke kallo kan allon television mun nan. Ita ce 'yar majalisan Kwabre East. Kwabre East mun san Ashanti Region yake, wato two terms kenan Kwabre East. Kwabre East is a safe seat for the New Patriotic Party. In the last election, wannan budurwa na kira ta ko yarinya, okay, wannan honorable, don MPs, they are very particular about that word, honorable. Ta win ne da 83, over 83% of the total votes ta win. So ba wanda dai zamna ya ce ta ce ba ta zuwa ne saboda tana ganin kamar in the next election ba ta yi nasara. Ita tana ganin kamar parliamentin ya isa. Diyan Dr. Kwaku Oteng kenan da muka sani. As at the time da ta shiga parliament, sai ita ne the youngest parliamentarian da aka gefa mata kuri'a ta shiga parliament. Ta je ta yi two terms, 2016 and 2020, wato 8 years kenan. In ji ta wai enough is enough, enough of this politics, wai ba ta yi kuma, ta fita. Now the second person, Daniel Kwaku Botwe. Daniel Kwaku Botwe currently shine idan ka zo local government Ghana ga, saboda experience shi, he is an institution. Idan mun tuna lokacin da da yi sababbin regions da mika regions mu ya kai 16 regions, da six new regions da aka yi, kan kafan shi wannan abu yake. Shi ya gabatar, ya make sure kaman an yi wannan abu. Shi wannan Honorable Daniel Kwaku Botwe MP ne for Okere constituency. Okere constituency. Ya shigo gidan majalisa 2008. 2008 ya shigo gidan majalisa, har wa yau yana gidan majalisa. Amma in ji shi wai 2024 zaɓe da za a je a yi da NPP ke neman dama su break 8, wai ba shi ciki, wai bai zuwa parliament kuma. These are the people we are saying that idan suka bar parliament, NPP kunnin ku ya yi zafi, Because if you look at the crop of MPs the NDC can produce, the likes of Susosu, the likes of su Muntaka Mubarak, who has been in parliament since 2005, the likes of Haruna Iddrisu, idan NPP waɗanga experienced people suna barin parliament, NPP kunninku ya yi zafi 2024, domin yanzu idon mutanen Ghana ya buɗe, ana yin skirt and blouse. So Damboche, yadda muka san shi kenan, Damboche bai zuwa 2024. Samuel Atta Akyea is the next person. Samuel Atta Akyea mun san shi, tsohon minista ne in Akufo-Addo's first term. Currently yana head one of the committees in parliament. Shi kuma ya shiga parliament 2008. In fact, Samuel Atta Akyea shi ya maye gurbin Akufo-Addo daga Abuakwa South. Da Akufo-Addo ya bar shiga, ya bar zuwa parliament, ya ajiye kujeran shi, ya ce shi bai zuwa parliament kuma, wannan shi ya maye gurbin Akufo-Addo 2008. 2008 mun sa Akufo-Addo ya contest as the NPP flag bearer ne. Shi yasa da ya ajiye kujeran Abuakwa South, wannan shi ya ɗauki kujeran ya zamna kai. In ji shi wai next election ba zai je ba. Mu yi maza maza. Honorable Joe Ghartey, Honorable Joe Ghartey, shi kuma mun san just recently yana so ya contest ma, da yana so ya contest ya zama flag bearer NPP. He has been MP since 2004. Since 2004 Honorable Joe Ghartey ke gidan majalisa kan sunan jam'iyyar siyasa na NPP. Honorable Joe Ghartey, in ji shi wai ya ci 2004, ya ci 2008, ya ci 2012, ya ci 2016, ya ci 2020. In ji shi wai 2024 bai zuwa kuma. So these are the people in suka bar parliament, it is going to affect NPP's business in parliament. That is for sure. Look at the experience: 204, 208, 2012, 2016, 2020. Ka ƙididdiga ainihin shekaru da ya spend parliament, yana da matukan experience. So suwa za su zo su maye gurbin shi? Suwa za su zo su maye gurbin shi? Because ni da kai mun sani the quality of parliamentarians these days ya faɗi. Yes, ya faɗi. My number 15, my number 5, I beg your pardon. Honorable Osei Kyei Mensah Bonsu, shi muke kallon nan. Osei Kyei Mensah Bonsu started as the MP for Old Tafo Suame constituency. Old Tafo Suame constituency. Since 1996, Osei Kyei Mensah shi ya shiga gidan majalisa. As a matter of fact, the year 2004, aka split Old Tafo Suame constituency into Old Tafo constituency da Suame constituency daga birnin Kumasi. Since then, ya saya, ya win elections, ya spend 220. I think he's just about the longest serving member of parliament in our current parliament. And if you look at experience in shi, baban ga ya tashi cikin parliament yana magana, the kind of wis wis brofu da yake yi, and knowledge of parliamentary the procedures, kana ga kamar NPP sun yi asara. Is the likes of Afenyo Markins and Adwoa Safo, who is looking to come back. Can they fill in his shoes? Yes, that's the big question. Now let's move on. Honorable Edu Johnson is the next person. Shine MP Ahafo Ano South constituency. Ya serve three terms in parliament. Ahafo Ano, of course, is also in the Ashanti region. Then, of course, Honorable Francis Menu Adabo, Ahafo Ano South East. Ahafo Ano South East. Shi kuma ya serve three terms daga parliament. Honorable Osei Bonsu Amoah, Akuapem South, Akuapem South MP. Ban san abin da ya sa somebody like Osei Bonsu Amoah ke son ya bar parliament ba, ba shi ya sani. Mun san idan ya zo, wayanda suke articulate kansu very well, wanda suke su yi magana, wanga yana magana ya san maganan da yake yi, ana tattaunawa akan dokoki daga parliament, he is one of the I mean, assets na NPP. Shi kuma wai zai bari. Carlos Ahenkorah, Carlos Ahenkorah na Tema West. Carlos Ahenkorah 2016 ya shiga gidan majalisa, inda shi ma ya maye gurbin Irene Naa Torshie Addo ne. Irene Naa Torshie Addo ya maye gurbinta 2016 ya shiga, shi sa ya shiga 2016, 2022 terms, wai enough is enough. But then in ka je Tema West nan, mutum da yawa na cewa kamar Carlos Ahenkorah na ga kaman ba Tema West nan kamar NDC suna tashi, suna tashi da zafi, because in the last elections gap un da ke tsakanin shi da wanda ya saya ya ba NDC was a little over 2000 votes. Yana ganin cewa kamar in the next election maybe NDC sun yi su bi da shi kan wuyan shi, sabida haka yake so ya throw towel ne, ya ce enough is enough, bai zuwa kuma. Wasu yana tsoro ne in bai sa hankali ba ya lose seat nan. Zamanin shi NPP da su lose wannan seat su ba NDC. Then Honorable Joseph Osei Wusu, Joseph Osei Wusu, wanda shine dan majalisa na Bekwai constituency da ke Ashanti Region. Na wani tarihi kan Joseph Osei Wusu, Bekwai constituency in 2008 wani rikici ya zo wurin, mutanen party suka ce Osei Wusu suke so. Party ya impose candidate ya kansu, party ya impose candidate kansu. Da aka je election, sai suka vote skirt and blouse, suka vote na shugaban kasa, suka vote ma Akufo-Addo, na dan majalisa suka vote ma shi Joe Wise wanda ya je independent, kamar dai yadda ya afku daga Fomena in 2020 election. Bayan haka ya dawo kan tikiti na NPP, right from there ya zama musu dan majalisa representing the people of Bekwai after 16 years, four terms in parliament. In ji shi wai 2024 ba za ya shiga gidan majalisa kuma in the name of the ruling NPP. Now, my number 11th candidate here is Honorable Suleiman na Ahafo Ano. Honorable Suleiman kuma ya shiga parliament ne 2016, shi sa ya serve two terms kawai, shi kuma wai bai zuwa. Daga Ahafo Ano kuma kana ganin cewa kamar gap un da ke tsakanin shi da wanda ya saya ya ba NDC in the last election, Edusei Kwesi, gap un da ke tsakanin su, it is just a little over 2,500 vote. Mutum da dama na cewa kamar yana ganin cewa kamar bai sa hankali ba ko shi ya rasa wannan seat in the name of the NPP. Now, another person da shi kuma ya ce bai zuwa da ya ba mutane mamaki shine the current road minister, Kwesi Amoako Atta, wanda shine dan majalisa na Atiwa West constituency. Mun san cewa kamar shi wannan dan majalisa ya shigo gidan majalisa ne akan by election. Mun tuna Atiwa yɛkyerɛ wɔ mu biribi kakra, Atiwa yɛkyerɛ wɔ mu biribi kakra. Mun tuna da wannan by election da aka yi, aka yi tashin hankali sosai in 2010. Kan wannan ya shigo parliament bayan dan majalisa da aka gefa mai kuriya 2008, that is 2008, bayan ya mutu, ya yi babu, aka je by election. Shi wannan mai suna Kwesi Amoako Atta, wannan shine minister na roads and highways. Ko ba Ghana ga ba wanda zai ce bai san wannan minister ba. He is about one of the most famous ministers in the Akufo-Addo government. Ya shiga gidan majalisa, shi sa 14 years kenan yana parliament, in ji shi wai bai zuwa kuma. Honorable Dr. Emmanuel Manfo, Oforikrom constituency. Tarihin Oforikrom constituency, those who don't know about Oforikrom constituency, Oforikrom constituency an da shi cikin Asokwa East Asokwa West then time, an fi da shi cikin Asokwa East, Asokwa West. Ciki a yanzu aka samu Oforikrom da Asawase constituency. Kuna ji ko? Ciki aka samu Oforikrom da Asawase constituency. Asawase constituency those time yana cikin Asokwa East constituency, ba yanda za a yi NDC su ci. Da aka raba aka samu Asawase, tukun NDC suka ɗauki Asawase, NPP kuma suka ɗauki the other side, which is the Oforikrom constituency. Shi wannan dan majalisa tun 2016 ya shigo gidan majalisa, inda ya mai gurbin wanda kuka san tarihin jam'iyyar siyasa na NPP. All of us know Elizabeth Agyemang in those days. Shi ya zo ya mai gurbinta after she has spent so many years in parliament. Shi ya zo ya mai gurbinta, but then after going for just two terms, in ji shi wai bai zuwa kuma, wai ba za ya tafi kuma. The next person, Honorable Kojo Kum. Honorable Kojo Kum, Ahanta West. Ahanta West yana cikin Western Region ne. In ji shi wai shi kuma bai zuwa. Now, one amazing thing here is that Honorable Kojo Kum in the last elections ya win with just 1,000 votes. 1,000 votes ya doki ya win. The N no, he actually, yeah, win not with 1,000 votes. Yeah, not with 1,000 votes. Sorry, ya win with just marginal. It was just marginal, one of the marginal victories now New Patriotic Party in the 2020 elections. Wannan seat a cikin tarihin shi NDC ma sun taba ɗauka, but then in ji shi wai bai zuwa kuma, bai zuwa kuma. He actually won by 27,000. Wanda ke bin shi, candidate na NDC, shi ya win by 23,000. Masu kallo, kuma ne afon kamar yadda na gaya yau, murya na ba wasa ba ne, amma ya da dole ne a yi aikin nan da shi. Then Honorable Dr. Kweku Afriyie, Honorable Dr. Kweku Afriyie, shi kuma bai zuwa kuma. Dr. Kweku Afriyie ya shiga gidan majalisa ne 2016 on the ticket of the New Patriotic Party. In ji shi wai bai zuwa kuma. Then Honorable Adjei Boateng, New Juaben North, New Juaben North, wanda kuka san New Juaben North, that is in the Eastern Region, Koforidua kenan, New Juaben North. Shi kuma ya zamna gidan majalisa three terms. Ji shi wai bai zuwa kuma. Then finally, Akompreko Kennedy Agyapong. Kennedy Agyapong, in fact, the history shi na shi constituency ne. It used to be Assin North constituency. Assin North constituency. 2000 and 2000 election, Assin North ne shi ya win. 2004, Assin North shi ya win. 2008, Assin North shi ya win. Tukunan 2012, lokacin da aka create new constituencies, Assin North na cikin constituencies da aka split. To tun da aka split wannan constituency, aka samu Assin North constituency and then Assin Central constituency. Tun wannan lokaci shi Kennedy Agyapong dai ya je Assin Central ne. He has been winning up till date, but then Assin North dai tun wannan lokaci ya koma hannun NDC. And don't let us forget, in 2000 in 1992 actually, the NDC won Assin North constituency. Shi yasa yanda abun ne yake kenan. Ban son ɓata lokaci dewa akan wannan zance, but then I know wherever you are watching me, kai da baka san MP, sitting MPs na NPP da primaries da za su jinga ba su tsayawa takara kuma, sun ce wai sun retire from parliament, not from politics, sun retire from parliament da ba su tsayawa takara kuma. Kai da baka san su ba, yau dai you have a fair idea who are those MPs. And of course, there are some amazing personalities in there: Kennedy Agyapong, Joe Ghartey, I mean, Joe Osei-Owusu. You see, these are amazing guys with amazing experience. Da in ka ajiye siyasan NPP ma, da taimako da suke yi ma NPP, suna taimaka muna wurin namu democracy. Masu kallo, dan ji dan gajeren hutu, dan zagayo. Idan na dawo, wakilai na jam'iyyoyin siyasa su kasance da ni a cikin wannan studio, inda za mu soma namu tattaunawa, insha Allahu, in ci gaba da kawo muku shirin. Ku kasance da mu.
In an age where information is at our fingertips, distinguishing fact from fiction demands precision.
Akan gaskiya da aminci, za mu zo muku da labarai wanda ya dace da tsarin 'yan jarida.
Hausa nda Gurma, Dandi nda Dangay. Batu si no, lonku si no kaŋ iri si nga misa kulu ka jaajandi war se.
Catch Baina Midday News every Monday to Friday at 12 noon and the weekend news updates every Saturday at 8 p.m.
Mun zo ne don baku labarai masu inganci wanda zai taimaka wa rayuwa na yau da kullum akan yadda ya dace.
A ma si daray war se kaŋ iri gonda iri Soŋay senno alhabarey kaŋ se i ga ne Songhay News, kaŋ si ka war se kala alhadi kulu almaari guuru 7 ne da Bayna TV dijey ganda.
We are here to deliver unbiased news stories that impact our daily lives.
Don samun labaran Hausa, ku biyo mu akan ɗakin labarai na Baina TV daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a don samun labaran ƙasa da labaran duniya da ƙarfe 5:30 na yamma.
Iri anniyawey, iri lakkaley, iri huzney manti kala ka kate war se alhabar ihenni baacaranta kaŋ la ziibi si.
Baina TV, connected to your world.
الله أكبر، الله أكبر.
The word Islam is an Arabic word which means to surrender. As a Muslim, you surrender yourself to the Almighty Allah, your Creator. To do that, we need to understand the concept of Islam. Baina TV comes your way with the most educative and informative Islamic program, Understanding Islam. On this show, we answer all the questions regarding Islam, the do's and the don'ts of the Sharia, and many others. Make a date with me, Aisha Muhammad Saqib, this and every Friday at 10:30 a.m. as we educate ourselves with the knowledge of the Deen.
Even if it was the devil who should come and sit on top of us in Ghana, by virtue of certain procedures, certain practices, the devil cannot get away with doing whatever he wants. He would necessarily have to do what the people expect of him.
Wani lokaci muka yarda da shi kamar yadda yake, wani lokaci muka yi tambaya kuma muna neman amsoshi masu ma'ana. A ƙoƙarinmu na ware gaskiya.
Masu kallo, sannu da dawowa inda kake kana kallon mu duka. Kamar yadda na gaya, kaya kai kuma ka turo albarkacin bakinka, ko kuwa ka tofa albarkacin bakinka akan zatuttuka da muke tattaunawa. Lamban shine 0553 683 010, 0553 683 010. Today is actually 27th of December, sauran one month daidai jam'iyyar siyasa na NPP su je su jefa kuri'a su zabi waɗanda za su saya ma party a cikin 137 constituencies da suke da shi daga gidan majalisa. Presentation da na yi earlier has to do with that particular exercise da za a soma next month, 27th of December 2024. Kai da kake da wani ra'ayi ko kuwa kake son ka tofa albarkacin bakinka kan wannan presentation da na yi, you can still bring it on 055 3683 010. Yanzu dai wakilai na jam'iyyar siyasa NPP da NDC sun shigo studio. Opposite na, he needs no introduction because yana cikin colours NDC. I can see white, ina gan farin riga, ga alamar lema, da kuma nan ga me aka rubuta ga Sosu for 2024. Mun zo kan Sosu tukunan. Ga Alhaji kuma, shi kuma yana da nashi fari da blue da ja. In ga fari da blue da ja, abu biyu ne. In kana Ghana shi ka san NPP ne, in ba ka Ghana kana America shi ka san America ne, don colours in America kenan ko eh.
Kalan da mayu ake tsoro kenan.
Mayu na tsoro.
Tsoro kenan. The best color so far. Yeah, I tell you.
Masu kallo, sunan shi Alhaji Faruk Usman Mensa, shine NPP Youth Deputy Youth Organizer for Okaikwei Central Constituency.
Deputy. Central.
Tukunan Abdulrazak Hussein shine NDC Secretary for Madina Constituency. Masha Allah, sannun ku da zuwa.
Sannu ka dai.
Alhaji. Ya dai?
Eh, shi da mu yi dai. Babban dai shi da mu yi. Insha Allah.
Na farko ina son ka gaida mutanen constituency ka da suke kallon mu yanzu nan. Bayan haka kuma shi kuma ya yi nashi, ya so mu ci gaba da
Oh, to, mun gode ma Allah dai da ya ba mu yau. Don ba kowa ya same shi haka ba. Sa mun gode ma Allah ya gwada mana yau, kuma mu gode ma National Chief Imam mu, Allah ya kara mai yawancin rai. Kan da yake cin gaba da gari muna so. Mun so muna kullum muna mai addu'a Allah ya kama yawancin rai. To ya kama koyi nan mu. Dube, it's not tribal, it's not religious. It's everywhere. Our national chief imam is making sure he manage the country in his own small capacity. Muna gode ma Allah da ya kara shi. Kuma an gode ma constituency executives na Okaikwei Central, my MP, my workable, my hardworking MP, Honorable Yao Patrick Boamah, no size in Greater Accra. So far, if you should rate today, I can see, I can beat my chest and say Honorable Patrick Yao Boamah is one of the best MPs in Greater Accra here. And my executives, my chairman, my general secretary, or my secretary, and all my executives, and my commander, Dennis Kwaku, Dennis, how do you call it? Dennis Asari. So my greetings to everyone in Okaikwei Central and ajiyoyinmu da magajiyoyinmu Nasara. Duka muna gaida kowa da kowa cikin constituency. I will greet my godfathers like my Honorable Fawaz, the Deputy Chief of Staff. I'll greet Alhaji, how do you call it, the Hajj Board Chairman. I will greet him, and I have a lot of godfathers because politics, you have to learn from godfathers.
Wurin kuna wai Sadiq ya taso.
Oh, na Ya ka ce Sadiq, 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 he's a brother.
Sadiq ya karɓi.
Fine. Politics, we are not enemies, we are rivals. It's sharing of ideas. Ana gwada ideas ne.
Lokacin Patrick Boamah ya kai, Sadiq.
Ya hankuri, ya hankuri. Wannan they can say that to the birds. Sadiq is not a weight for Boamah.
Sadiq bai taba zama weight for Boamah because the margin we are leading NDC with and the person they are giving us is very lightweight for us. Because where we picked it from and where we've gotten to, inda muka doki takaran cikin na constituency Okaikwei Central da inda muka kai nan, excuse my word, sai da wanda bai so abin kirki cikin unguwa.
27,000, 18,000.
27,000.
For NPP, 18,000 for NDC.
So how many margins? What's the margin? What's the margin? I can give it to you right here. Since 2012, 2016, and today, 2020. And even the reason why it came down a little.
Is that the reason why he's going unopposed?
No, who?
She.
No, Patrick Boamah is working and he is not afraid of contest. Honorable Patrick Boamah is own contest, though he knows what he has done for the constituency and he knows what he's doing for the delegates and the general constituency executives. He knows how he is handling the constituency. It's a bai tsoron contest. Nobody can tell me Boamah na tsoron contest because ya yi aiki. No MP will come to your doorstep and share money. Amma aikin da dai yi, kai bara ka samu amfani jiki. Yasa Boamah has worked, so he deserve to go. If even unopposed, he deserve to go. We know seats who are being contested because they are not hardworking, they are not working, they are not delivering within the constituency. So they definitely, they will, even the people who push sun tura mutane su contest su because ba su aiki. Amma in terms of Patrick Boamah, he's my godfather. I've learned a lot. My political skills, whatever I know in politics, I learned from Boamah, and it has helped me a lot. It has helped me. Even this assembly that I contested, just 2.5 to 3 weeks, and the vote that I got, you can't just imagine the vote I got. That exceed a lot of people who have campaigned for 3, 6, 4, 5 months. Just 3 weeks campaign. It was like a magic. Some people are calling me different names in the electoral area because what I did was magic.
General, Madina, na ji wuta ya tashi wuri NPP, NDC Kuna kakkara ma juna.
Wai wuta. Na farko dai shan ce bismillahir rahmanir rahim.
Na, I like how you are starting.
My brother is, this our work is full of tension and stress. So sometimes when we meet like this, these are some of the where we try to distress ourselves and then laugh.
So Bismillah
Kaza da farko dai zaman mu na gashi da godiya duka zuwa na ga Allah ne.
Gaskiya ne.
Because in ba shi ba da ba mu kai na zama in the first place. Sai sa muna gode ma Allah sosai. Kuma mun kara gode mai, kuma mun gode mai kowane lokaci.
Insha Allah.
Saboda wai Bature yi magana shi wai man no be God.
No.
Allah shi Allah ne, shi Gaffar ne, shi is just. Isa dai kana cikin dakinka, kana wani wuri ne, shi cikin zuciyanka baki, kana mugun tunani tare da dawanka musulmi ko dawanka dai mutum. Ah, Allah bai fito garinka ba wo. Isa ke tunaninka na ke da ka kenan, ke wishes ka kenan. Ka sa addu'a nan wanda kike mai wannan, to ka sa addu'a na shi kuma yake yi. Isa an karka farin zuciya kullum shi ga farin zuciya na tare da ke ne. Inda kuma ga opportunity in gaida mutan Madina duka baki ɗaya. Almuhim, sarkin Madina, Baba Sarki, Chief Alhaji Sarki Sarki Baba Saidu. In gaida shi sosai da sarakai Madina duka baki ɗaya. In gaida sarkin Zongo shi na Sarki Dagadu. In gaida Chief Imamu Madina, Sheikh Shaib Abdullah, da imamai sha duka Madina baki ɗaya, na bayan sa Malam Sheikh Ahmed, Malam Musa Lijikan Ransh, malamina. Ga su Malam Mumin, ga su Malam Wais, Malam Shafiu, suna nan daidai wa da dama. Kuma Sheikh Salman, muna gode mai ƙwarai, muna gaida shi kuma cikin wanga lokaci. Domin kana da leadership irin waɗanga manya cikin gari, shi suka ga abu na tafiya bai dace ba, suna ya kira back door su ba da advice. In ya dace kuma suna ya kira ka nan kuma su urging ka ka go on. So you should always be proud that you have such caliber of people within the society and who are alive. Madina gaskiya NDC ya yi daɗi daɗi fa, saboda fifth ba ko sun ciwo sun so ba su so suna so assembly election na NPP NDC ne, simple as ABCD. Amma ban edge kaman a zama da shi partisan, no. Ya zama yanda in neat form yanda yake nan ya saura kana no. Amma mu duka mun saka mai NDC NPP, and my brother here knows it. Ba wanga ba kariya ba, that's a fact, that's the realities. Kamar na fara wanga na, amma because it's not part of our discussion sa ba kai ka ban naje kuma an go inside. Na san definitely akwai rana mun samu one on one We look at all those issues. Yasa kaga NDC ya yi daɗi saboda mun win 15 assembly seats.
When you say these things.
No, magana da ka tambaye
Na ce a politicize, a ba a yi partisan politics.
No. No, I will not agree.
Da shi a bayyane.
I will not agree.
So why are you saying NDC?
I will not agree. You see, we come partisan.
Well, The thing is already It's already partisan.
Oh, Samuel Samuel Kuri.
Don't listen to my secretary.
No, Samuel Kuri.
It's already partisan.
You see, the truth is that we can't politicize all our systems or all our institutions. This is the local government concept, and let's preserve it as such. But behind the scene, on the ground, we know the political coloration. Saboda me NDC ya yi daɗi because NDC ya win all the assembly seats, all the 15 assembly seats. Ban taba gan wani ba. I've been secretary since 2014, amma ban taba gan wani ba. This is the first time. So this goes to mean kaman
What does it mean? What does it mean to the NDC?
Yeah, it means a lot. And if you look at our analysis and history in this country, the political party that wins most and majority of the this and how do you call it, the assembly seats.
NPP wey sun win 57%.
Concept suke manta da su kawai.
Nasu concept.
Concept ne. Kagan, you see, wai in an kaddara kaman ka sha mari daga station a Aflao.
Nasu Concept ne.
Oh, na ce ma in ka tashi ko ya kai shi da ka duki lori ka ja Aflao ka sha mari na sannan ka komo.
Na kuma.
You see, I'm speaking for myself and for the party. So they are there, so they can come and say. But the issue is that, kana ji, the truth is that first time in the history of assembly concept, a whole NDC pro assembly candidate in Eastern Region and Ashanti Region mun gain, mun make gains. I'm not comparing the rest of the 14 regions, so I'm talking of Eastern and Ashanti Region. The NDC has made a lot of a significant gains within the recently ended this held wanga assembly elections. It's a wanga na it's a signal. It's a signal. Kuma history brief, 2016 nine seats na NDC muna da da 6 ne. NPP suka riƙa ya suna shi 20, that's 2004. Ka understand now? And we know what happened. 2011 ko assembly election as well, a year before the general election. 2011 mun ga yadda abin da ya te shi muka ga 2012.
Message, but it has nothing to do with what you are talking about. It has to do with the previous wanga da dai. Wai, salamu alaikum. I think you are not being fair to Honorable Kojo Kum. He isn't contesting again because he has been unwell since 2020 and still recovering. So for health reasons, he has to bow out. Now, presentation da na yi ba maganan da ni na yi ba ne. Ina cewa kaman wasu da ya ce dai bari ra'a su kuma maganan da suka yi kenan, suna ganin cewa kaman constituency na ya yi tight, yana ga kamar in the next election ya yi lose, shi yasa ya dai zo ya damu kan shi. Yes, and we know how expensive primaries are these days. Ya zo ya bata kuɗi ya kare ya je contest ya. So if you are telling us bai da lafiya ne, fine. Gyakye Quayson ma bai da lafiya amma ya contest ya win, ko ba haka ba?
Yes, it's true.
So but then thank you very much for sending this message. Na gode ƙwarai da gaske.
Malam Fari.
She is a regular tester. Thank you very much for also making time kowane lokaci kina kallon wannan shiri saboda ku muke yi.
Masha Allah.
Insha Allah.
Malam Fari, kamar yadda nake faɗi, isa NDC ya yi daɗi saboda kagan first time ke ga aka yi wannan history. Isa yanzu da ya je ya zama kaman kowane fada, kowane abu da ce kamar shi kuma ya yi one up. But the truth is that kagan in kai one up, ba wai shi ka zo ka saya kayan magana da yawa. Professor Lumumba wai me wai ba ka need ka talk too much. Ka bari abin da kai na shi da kanshi yi kan shi magana. Kagan we have some of the finest assembly members in the likes of Honorable Ibrahim Abdulrazak Sisi. Shi ina da kaman gwanga muke ga no, okay, nan ga North Legon ne. Ina shi ne assemblyman Zongo. The likes of Honorable Romeo, Honorable Jalil, Honorable Ibrahim Odai, da suna nan dai da dama. They are mutane na yi aiki da su for a very long time. Isa I know what I'm talking about. Kuma kaga cikin NDC dan end wannan magana.
Ban so mu dwell kan
Kagan election na muka je, it was a clear cut directives from the party's structure, and every party member is a witness to all the things that we were doing. At every point in time na muka yi meeting, akwai meeting na muna kira shi wannan in-house meeting ko wanga wannan muna kira shi coded meeting, wannan bai zuwa out. Wanda ya zama kuma ya je out, in mun kare meeting na no directives na constituency executive na direct na as administrator in zo in bada waɗannan directive, ababen da muke expect From the party members, ababen da ya kamata assembly members da ward coordinator su je su implement. Isa irin wanga aikin da muka yi a tama 24 hours to the election na ma, akwai meeting da muka yi, mun tashi cikin dare kamar 10, muka kare, muka ji wani another meeting, muka tashi kamar 12, 1 cikin dare. Isa wanga aikin ga duka na muka yi, the ward coordinators da ya sunan shi, the assembly members themselves, the branch executives sun san the level of contribution, the level of commitment na constituency, the current constituency executive leadership led by the constituency chairman, Honorable Alhaji Ibrahim Faila Fuseni, and my indefatigable constituency organizer, Honorable Anani Ajigan. It is strategic na muka put. Assembly members in the council sun sani, the branch executives themselves, they know, the ward coordinators themselves, they know.
Are we discussing assembly today?
Can understand? No, we are not. But you see, let's he asked a question.
More than 5 minutes.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aka kare shi wani tashi zai sai wani wuri wai I'm the one who did
Please, can I read my message? Please, I'm Salma, watching you from Amrahia Toll Booth, Dodowa Road. Salma, okay, mun ji Salma. Next time shi ki tofa albarkacin bakinki firan da ake yi. Salma, sanda ini inda kike duka, mu kuma muna gaida ke. A tukunan wan ya fito wurin mana kenan. Mana ta shigo. Well, good evening, Malam Fari, into brackets my son. Mana, na gode. May the Almighty Allah bless the good work you are doing. I think all the MPs in Parliament should step down 4 years before they retire so they can teach or train the person who is going to replace them. That's why I believe in Adenta and NDC. That's why I believe in Adenta and NDC MPs. John Mahama all the way. Wannan kuma wai Malam Fari, tell Alhaji Farouk I'm greeting him from baka zana inda kake, from Alhaji or what? Wai I'm greeting him from Alhaji Sewa. Ban sani ba ko ka san wani Alhaji Sewa is one of our regular texters here.
He knows
Oh, okay.
Wan kuma wai salamu alaikum Malam Fari, I hope you are fine. May Allah protect you. Ke kuma Allah ya kare ke. My man, the NDC guy, my greetings to him and the NPP guy too. Wai Baina TV, connected to the world. Muntari from Amasaman Ademan. I like how the NDC guy speaks. Wai yana son yadda kake magana. Finally, banin karanta waɗanga. Wai Malam Fari, tell Alhaji, oh, I've already read that. Wai Ma'auni, my favorite show, hits righteously. Be blessed, Fari. May Allah help our ummah all around the globe. Songhai to the entire dunya. Songhai nation to the entire world. Ibrahim Muhammad Ture, na gode. Kware kai kuma kai ka turo naka sako 0553 683 010.
In conclude.
Now, Kana son kuma ka conclude.
In conclude. Eh, don conclude shi. Kaga isa kamar yadda ka faɗi na isa NDC ya yi daɗi ne, because at the end of the day now mun samu constituency executives na suka think outside the box, suka gane kamar no, ya kamata mu share mu constituency executive mu 28 ne, mu raba kai mu 28 na among the 15 electoral areas.
30 30 seconds. 30
So mu kara some former constituency executive da waɗannan sun cire zuciyarsu fari kamar suna so NDC win, muka kara su kai mu suna aiki, muka raba kowa, muka assign kowa a very specific role da suke play. Ba chairman, secretary, organizer, mu muna yawo ko'ina ne because abin da kanshi kai mu yake isa muna ko'ina. Isa kaga da aka kare nga she wasu from nowhere suka zo suka saya wai mu muka yi kaza. Ban mamaki, MP mu Honorable Lawyer Sosu ina tafiya behind the scenes on the grounds, akwai waɗanda suke calling shi, akwai waɗanda ke calling su one direction da oh, wani aka cire shi party wai wani samuti.
Sauran 5 seconds.
Isa kagan NDC ya yi daɗi, ba wani problem, but NDC ya daɗi. But the thing is, dan sai kan wani wanga platform kuma bari the national leadership of our party su san kaman the National Democratic Congress can only win the election 2024 with discipline and not unity. NDC, we don't need unity.
Akwai indiscipline cikin
What we need, yeah, yanzu haka muna da discipline cikin Madina, alhamdulillah. What we need, Malam Fari, as a political party to win 2024 election is discipline.
Discipline. Abin da NDC ke need kenan. Kagan kana da discipline, kana da unity, kana da komai. Discipline in the military service ya ce ma kama obey before you complain. Party wai mu je mu yi ABCD, me da ka yi? Party ya ce mu yi, amma ba ka tashi ka ce party ya ce ABCD, sai ka je na ma fari na kusa she kai ka ce kama a'a, ni dai ni na fi party girma, ina da ƙarfi, na fi party saboda ni. No, you be fair because he had the opportunity.
It's good you know.
I didn't even greet.
It's good you know.
He greeted all his concubines.
It's good you know. It's good you know.
No, but you see, It's like I discipline now.
You go punish me fair.
That is what the critical ingredient that the National Democratic Congress Simple.
Fine, discipline is critical To every political party. So Let's move.
and every organization.
No, let's move to our stories. Inji Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, where the economy has bounced back. Na fara da kai. NPP, has the economy bounced back? Now, even before you come in, so kindly display the exact quote from the president, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, on the economy. Wai, fellow Ghanaians, I'm particularly glad that our nation has turned the corner following 3 difficult years we, and indeed the world, have faced. Inflation is being reining. We are experiencing a relatively stable exchange rate and growth, and our economy is rebounding. We continue to attract investment, domestic and foreign, reinforcing our position as a gateway to Africa, and will remain a beacon of democracy, peace, and stability in Africa. The country is not yet completely out of the woods, but there is a growing sense of confidence that with hard work and determination, Ghana will make it, and collectively we will secure our future. This is according to the president, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Now, a lecturer, an economics lecturer at Cape Coast University, wai bai ra'ayi da maganar da shugaban kasa. So let's read exactly what the economic lecturer said from Cape Coast University. He's actually looking at areas in da shi yake ganin cewa kamar in an mayar da hankali, domin yana ga ababa da shugaban kasa ya buge gaggayen nan duka ba wani abu ne ingantacce da mutanen Ghana za su tsaya kai su ce a'a, namu tattalin arzikin kasa ta farfado kuma tana anya na madaidaiciya. Sai ya ce wai manufacturing and industry in general have been struggling with multiple taxations, difficult environment to operate, very difficult to access credit, which is at huge cost, translating to higher prices. We have not settled our debt. We have not been able to demonstrate any effort to turn the situation around. There are no signs that these things are improving. Shi sa shi ababa da ya lissafa kenan yake gani cewa kamar ko da yake shugaban kasa ya ce things are improving, he is not seeing them based on the things he has listed. Now, the vice president, Dr. Mahamudu Bawumia, daga Thanksgiving service na New Patriotic Party, NPP, da suka yi ƙarshen mako da ya gabata, shi kuma ya je ya ƙarfafa maganar da shugaban kasa ya gaya. So if the video, Dr. Bawumia video, is available, let's listen to what the vice president said. Then after that, mu dawo kan wannan kujera.
As we are already aware, the post-COVID-19 era remains a difficult era in the history of the world, and many countries across the globe are still recovering from the economic and social shocks the pandemic created.
so mu tattauna.
Ghana has been no exception. As a party in power at such a difficult period in our global history, we can only thank God Almighty for how far He has brought us. We've had to work extra hard to lessen the burdens that crossed into 2023 with us. We started the year with an inflation rate of 53.6% in January. As we speak, The rate for November is 26.4%, a significant drop. And when you look at inflation, it has come down. But what is even more remarkable is that prices of items that we normally buy, cement prices are falling, fuel prices are falling, cooking oil prices are falling, iron rod prices are falling, rice prices are falling, maize prices are falling. And this is telling us that something is happening, because normally we see increases, but we are seeing declines in price. And we are hopeful, inshallah, that next year by this time, we will be celebrating and talking about a further reduction in inflation.
Alright, so mataimakin shugaban kasa kenan, Dr. Mahmudu. Shi dai he went on to say a lot of things, kaman kayayyakin farashin kaya yana prices of goods, ya buga cement, maize, rice. Is that what you are seeing when you go to the market, Alhaji?
Yeah. Na gode ƙwarai. Ina gaisuwa dai kan yanka baki na ka ba brother na, ban sa abin da yasa ba. You don't give me more time.
Let's deal
Yeah, na san duka na cikin duka da people are to which Ga acknowledge, fine, that's good.
Na acknowledge, na acknowledge. Acknowledge.
But not to be bayan bari sarkin Zongo Fadama, Sarkin Luluwano, kuma bari Sarkin Songhai guda pe, wallahi, the youngest chief in Fadama, kuma is doing very well, and Sarkin Zongo peacemaker, na ga da su duka kan dandalin ga. Before I go there, it's like with whatever our vice president is saying, I mean, one thing, last time I said this here, kaman ba inda Nana Dankwa Akufo-Addo ya saya ya ce Ghana na jin daɗi ko Ghana na flourishing or something. We know we are in hard times, we are difficult times. Anywhere dai samu dama ya saya duka yana faɗi. And this very thing didn't start today. Like I've been saying, governance is continuation. Ana continue ne, wani ya yi sai wani wuri, wani zo continue, wani zo continue. During those regime, these things that we are all experiencing, the difficulties and the experience we are having now, the difficulties we are facing now, started from somewhere. It was just a minor problem that can be solved. It became an issue, and now it's a crisis, which we are finding it very difficult. But with good and the manageable governance, this very president is doing well by managing the economy. It's not easy though, we know. We are not in normal times, but they are managing the economy, because where we find ourselves from 2018, 2019, 2020, it was very, very difficult task. But duk da wannan duka, suna yin gwargwadon ƙarfin su dai su gyara ko su haje kayan da ya kamaci inda ya kamaci a ajiye. Don kan da ke faɗin ga, we knew somewhere last 6, 8 months ago, cement were somewhere 95, 90 Ghana cedis. That's where you find Dzata cement and Ghacem. You find other cement somewhere 85 and so, you see, so mun san da magana da yake yi nan da ka fito. Let me tell you, to be frank, in ba mu sake halayen mu ba, mu mutanen gari, in ba mu sake halayen mu ba, ba president da zai zo ya bari Ghana ya sake.
Me muka yi?
We mu always muna kashe kanmu, because mai shi ya je ya sayi abu, maybe sai abu 10 cedis, at least ya sayar shi 12 cedis ko 13 cedis, ya samu lorry fare shi cikin, samu wani amfani shi cikin kadan. Amma ina so ya sai shi 20 cedis, ya sayar shi 20 cedis. So abin da muke zuwa cikin ga duka, wallahi, I can tell you, if even by mistake, which it will not happen, in by mistake power ya sake, ba mu sake hali mu ba, still we will go deeper than we are going now.
Dollar na hawa, shi me dai?
Dollar na hawa, dollar, how many months now? Dollar stay 11 5 12, 11 5 12, 11 5 12. Bai je more than 12 ba for the past how many months?
Ya si kayan da tsada, shi sai ya kamace ya sayar.
For how many months da ka sai da wannan? If it's in wannan, how long do you want to take before you sell those things, before you can reduce to the normal price? Esa kamar kan da muka faɗi wa, if this is how we rate things, kamar na sai abin last regime yana haka, isa an rage kuɗin ma, still ina bar shi haka, sai dai duka ya kare. Even ya je ya kawo new stock ma, still ina bi da price ne, maintain price nan don ya samu double wanga profit.
Wannan abu ke kashe mu garin ga. Don government is doing possible, ba government da ya zo da bai introduce tax ba. Now we don't have Tema Port in our disposal. An sayar da Tema Port, part of the Tema Port. So how is it functioning? Komai da zo cikin garin ga yana bin Tema Port ne ke zuwa. Isa abin ya bi Tema Port ya zo, mai jeje jire ya zo ya sayar cikin da shi ke so, wanda ya sayar na kuma ya je sayar cikin da shi kuma ke so, ba da according to maybe na sayar shi 20 Ghana, ya kwaci sayar kuma 25 ko 22, 23 because of T&T and my profit. Bai yin shi haka, ya je sayar shi 40 instead of 20, ya sai 20, ya shi 40. Bai kamata ba. Yasa a lot of difficulties that we are going through now na mu da kanmu muke kawo difficulties to our disposal. Don ni na ji na saya abu, na je dan sayar shi kana ni nake so don samu profit double, kai kuma ka sai naka haka nan. Don government shi wani baki ke da shi ciki, bai da baki. Those days ya wuce da ake dictate ma yan sayarwa abu, ya wuce. This is the time we have to see, we have to compromise on each other. We know that no, what we are doing is not good. In ka ce government, who is government? Government ni da kai. Wani ne government? In ya Akufo-Addo na wurin shi kadai ne. Ni da kai mun ga mun fi shi yawa ai. In Mahama ya zo yau, mun fi shi yawa. In Mahama ya zo yau, mun fi shi yawa. Yasa I don't know why we have to focus on the ce president, president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi aiki gwargwadon ƙarfin shi, ya yi nashi, kuma mu duka mun san ya yi nashi. Mahama being a communicator now on social media and everywhere now, he's just trying to lie to Ghanaians. He cannot add anything. He can never. Mahama can never change anything. Oh, he's saying a lot. 100 days for now. Results ya yara sun zana exams su, results ya Ka ce esa shi nake faɗi man nan kaman about the economy that my president is talking, our president is talking about, is bouncing back gradually.
Mun je mun zo. Kai dai abin na son ka
Small, small, it's coming. It doesn't take a day to bring back the economy because we know how things are being handled. It's ake rage how to import things nan karare a kawo da yawa, a kawo da yawa. That's why we invest more dollar.
So wani mataki gwamnati dai doki dai gaskiya economy na rebound, yana ya rebound? Bawumia ya lissafa kayayyaki da yake ga kamar an rage kuɗin shi, kuma ya ce inflation ya zo ƙasa, dollar ya yi stable. Wani mataki dai gwamnati dai doki beyond the talking and make sure kamar in dollar ya rage, ya kamace ya reflect cikin kayayyaki da
That's why he's trying to implement this importation. Yana rage da rage importation. Ya ka rage importation, dollar mun bai zuwa nisa, yana kusa da mu. So aka rage komai da za a samu nan ga abin da muke, especially food da mu muke produce nan ga, shi da mu ci yawanci kuma, especially like rice. Muna in ka je a Akim na duka aikin da suke yin kenan. Isa suna yi aikin rice, ana import more rice and we take dollars out there and go and import more rice. If the dollars should stay in this country, it will help the economy bounce because we all depend on dollar. That's what we are doing now that is killing us. It's under mu try mu bari a bari ya suna shi importation of some of the commodities da muke use cikin garin Ghana ya tanye mu. So that's the ways and means da suka fara da ake jan manyan muke jan da shi economy nan baya, a bari komai at least yanzu aka fara, because things were worse than this. I can tell you during last year NDC was not, it's like you can't describe NPP anywhere. Sorry, you can't describe NPP anywhere like today. Today you can say something about NPP because things are reviving. Things were not like today. Things were bad than today. So the government is working to put this in place. And you know, one thing is, if you know things are not going well and you say things are going well, it will come back to you. But if you know things are not going well, like my president, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, has been saying, say he know we are in crisis and we are doing our possible best to put good measures in place for things to come back, to bounce back. That's what exactly my government is doing. So I don't think somebody will sit somewhere and say maybe there is any magician who can come and say today I'm bringing this in 20, 100 days. Those promises, we've heard it before. Those days that they say, the NDCs will tell you the Ghanaians are not descending. Now Ghanaians are descending. We are not shallow-minded. If we see that goat, we will see that goat. So Mahama should not stand somewhere like he's an angel who is coming for the first time that we've not seen him before. He can say whatever he wants to say on social media, but it will not reflect on the ground.
Economy na ya rebound.
Malam Fari, na gode ƙwarai. Kaga ka ƙoƙari mu because ka take kana ya explain economy by this time, kana cewa economy ta ƙoƙari. Hey brother, boko domin kana ji kaga aka yi batu economy, ba mu zo mu zama nan ga mu yi batun wani indices graph da wani ya sunan shi, ya sunan ga sunan shi, inflation da ma nan na ke sai da kose baki hanyar lori da koko da safe.
Ka ce mata inflation, ta tabe kamar wani dodo kenan, ba ta san abin da ake ce mai inflation ba. Ya samu ka samu opportunity aka muka zo mu yi matasa
San ta je market an kara kuɗin kaya, ba ta sani.
Ina zuwa, kaga shi ke try explain. Ka zo ka ce maka ce inflation da menene, in ma nan da ke sai da koko da kose baki hanya, ba ta san wa abin da ake ce mai inflation ba. Zo to their local level, sun gwada ma the real economy of Ghana. Ana fari da koko nawa muke sai koko? Muna sai koko 1 cedi, 1 cedi 50 pesewas. Yau kai ka je ka sai gaban mai koko ka ce mata za ka sai koko 1 cedi 50 pesewas for the way. This is the real economy. This is the real Ghanaian economy. In ka ce economy real, kamar economy na bounce back, shine ya kamata gobe da safe na tashi na je wajen mai koko, in ya ce mata na sai koko 1 cedi 50 pesewas, ta accept kamar yes, ta diba. Aiko in je wajen ta ce mata na sai kose 1 cedi, ta bani kose kamar guda guda uku ko fudu, shine kose 1 cedi. In je wajen Alima wace, in ce mata dan sai waken 4 cedis ko 3 cedis, ta yi ta diba mini, amma ba ta ce mini kamar na bar sa waken 4 cedis ba. Which economy are you talking about? Ka je ka sai wake, a ce maka wake ana diba shi from 6 cedis, 7 cedis upwards. Wannan ne economy. Wale na muke sai shi 1 cedi, 2 cedis. Yau ka je wale a tama circle, in ka kai Kokomlemle wajen shinkafa, wale na tana sayar shi 10 cedis, akwai wanda suke sayar shi 15 cedis.
Wele 10.
Zo na zo to the major macro economies. Wanga na just talking about the micro ones. Ka gani, the Ghanaian citizen, mu matasan da muke ya muke tafiya, muke zuwa up and down, muke cin da shan da menene, mun ka ce economy nan shine ababai na muke sai da dama kowane safiya, kowane rana duka, shi muke doka muna compare da kan economy nan na go well. Amma ba irin wanga ba. To an ka zo kan macro, wai dollar ya stabilize for some 11, 12 cedis and things, aka kunya ma kana wanga magana. Wani ya bari ma within 8 years, ya manage for the 8 years, ya bari ma dollar at the rate of 8 3 cedi 90 pesewas.
Yankuri, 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 yankuri.
She within 8 years Ya manage shi.
Yankuri, yankuri, yankuri. Gaskiya. Yankuri, no. Dollar wasn't this.
Ana duba mu, yasa
No. Dollar wasn't three something. No, you come to the normal rate. Come to the normal rate. Come to the normal rate. Don't go to the black market and do your own price.
Yankuri.
Come to the normal rate.
Ku ba shi Paper ga pen, ku ba shi paper so.
No. Ba, Just go on with your
Oh, ke da jot down da ke. Jot down, jot down ga da ke. Wai dollar ya yi mi, dollar ya stabilize for some. Who told you that? Kana ce don't go to the black market. I don't go to. Na ke zuwa da kana sai dollar. Ke kana shiga forex bureau ka sai dollar. Ko cikin bank ke zuwa su yi sama. Bank ka je ka sai dollar ba sun ce ba su da dollar. And that is the realities. Ka je forex bureau ka tambaye shi kaman sakaran jiyan gano, sakaran jiyan gano, sarkin ban kira sunan shi. Wa sarki from Techiman ya zo. Ya kira ni, kami ya zo, ya kira ni wai na abudan $150,000. Malam Fari, black market muka same shi. Mun kira forex bureau wai mu ba su about a day su doki su gada da shi. One, muka kira cikin bank muka shiga, sun ce a asam su ba su da wannan dollar. Black market muka da muka sai. Kuma an ka take 100% mutanen da ke trading or business cikin Ghana ga da ke tafiya da duka, da daman su black market suke zuwa suna samun dollar. In sun shiga bank ba sayar musu. Kuma bank da sayar musu price nan, malam bari. Kagan, isa all these things goes to tell you kaman
Don me sa yayin kuna opposition, she kuna ra'ayi da na black market?
Wanga Ba batun Yes.
kuna power. Lokacin Bank of Ghana data kuke amfani da shi.
Ba batun wai muna opposition ba ne o.
Dollar, cedi dollar ratio.
Malam Fari, Ba batun wannan muke yin ba. Muna magana kan ainihin magana na su da kansu suka faɗi a lokacin da suke cikin opposition.
Because ya ce Ya ce kaka use black market.
To an ban use black market, na dan use.
Akwai Bank of
Wani bank in ka shiga Bank of Ghana, Malam Fari, ka taɓa zuwa Bank of Ghana ka sai dollar waje? Ko ka taɓa shiga bank ka sai dollar?
Ni na sai.
Ni na shiga bank sai dollar ma suna Akan ma ina da dollar account cikin bank.
Ni na shiga na sai. Isari na Ni na shiga na sai 11.5 And 11.
Saman kuri. Saman kuri.
Dala bari.
Ni na shiga na sai 11.
Oh, saman kuri, Alhaji, ke da saman kuri. Ka gani? Isa, mu yi maka mu gaskiya. Majority of Ghanaian traders, they go to the black market and buy their dollar. That's where they get the dollar from.
Haka.
Ka shiga bank, ana duba, sometimes ma ba ka shiga ma, ta daure zani, tana sai da tomatoes, ta yi ta ce wannan son dollar. Suna duba ta wanga kuma na ta fito take bidan wannan, ko tana sai da koko, ana na ta fito take bidan wannan dollar. These are some of the way. Amma in ka zo ka sa suit, kamar da Malam Fari ya yi dress, ya sa suit da menene ga vest ga duka. In ya shiga na ga so this is scratchy, so let's at sun deal da kyau, amma sun ce ma final ba su da dollar. That is the reality. Muna magana the realities, things that are happening, things that are within the system. Shi muke faɗuwa. That's the real economy that we are talking about. Yau, ka zo ka ce kaman ke in ka zo baka taxation, da ka je industrialization. Ma'anan ban taxation ne, Ban zo in kara taxes kan kayan da kuke sayarwa ko kuke manufacture now, amma dan zo industrialize ta, dan zo bude more industries, ku produce more kun da kuke produce tun dama na kuma in push.
Ba Gaba daidai ba.
Malam Fari.
Gaba
7 years down the lane, 7 years down the lane, ka promise tun opposition 2016, ka ce kamar ke ba ka yin taxation, da ka zo ka yi industrialization. Yau how many industries ne ba su collapse ba? Ya suna shi, factory na ke wanga Cape Coast yanzu an suke da suke sirin ga Kumasi Jute, wanga Komenda na Komenda yake Kumasi Jute Bag na wanga President Mahama e revive shi da abubuwa na duka yake, ka gani? So this, oh, samu hankuri malam, kere samu hankuri. Ka gani? Isa wani ganga duka nan in ka zo sai ka zo kana ba da taxation.
Was constructed during John Mahama.
Kana bai sani kaga ba shi.
Social media.
Kaga last time ya zo ne da wai ya suna shi Saglemi House na wai ba hanyar lori sai kuka cire ma.
Aka sai zikiri aka ka je wuri.
Kun ga Baina TV is a house of records. In kun faɗi na kuna gwadawa.
Ah, ya
So based on house of records na kuka zama nan daga ya faɗi Saglemi shi ku gwada ma shi ga hanyar lori har zuwa kota da shi ce shi da kashi ba bai tuji ba, da ce to yi ƙoƙari ta wuce. Kaga magana nan duka ne ba mu ma kai mu gaskiya. That's the realities, because yau in ka duba taxes na suka increase yau, a lot of industries, a lot of companies are winding up, they are folding up. Batu da ya ce winding up or folding, ina gwada kama companies da dama da industry da dama suna close down, suna shut down, suna bari operation, suna fita out of operation. There are akwai foreign investors ma sun move out of the country. This thing na maganganu nake faɗi, ba wai kamar na faɗi saboda na samu opportunity zuwa zama TV bane. Muna magana realities. Those are the realities, the real pictures on the ground. Companies now winding up, suna fold up. Bankers, workers, they are being laid off. Since last year, yawa na cikin lay off mutane. Ke ka zo ba kai ka create bank ba, ka zo ka collapse bank akan kana da just about 9 billion ka zo ka survive bank na, ka end up ka use about 25 billion, two three times of the money. Yau ina magana kana ma kawai kana da additional money ka kuma ka collapse, ka further collapse on the banks. Wannan ne economy? Wannan kai kira economy? Ka zo ka kara ni ko dai kai ka zo ka rage ko ka bata shi ne? This is the realities that we are facing in the country. Isa muka samu opportunity shi mu take time shi mu gwada ma matasa sha gane lamarin da ke tafiya. Yau economy, manufacturing sector ga they were sun wind up, industry sun collapse. Yau abin da ke ji na ni ba, kaga taxation na suke dibiya mu waɗanga companies ga, in companies na at the end of the day suka kare finishing product su, they pass on the taxes on we the individual citizens. Domin yau ka increase tax, misali Kalyppo da Nana Addo ke da shi campaign da Bawumia suka yi campaign 2016, Kalyppo shi muna sayar da I think 2 2.5 ko 2 cedis 50 pesewas. No, it was I think 1 cedi 50 pesewas that as of then. Yau Kalyppo nawa ke sayar da shi? Kaje wani wuri 4 cedis, 5 cedis, wasu ma suna sayar Kalyppo 6 cedis. Isa in ka faɗi wanga wannan shi dai wuce ya bar ma dollar at the rate of 3.9 within 8 years, ya manage wannan 3.9 na she ke yau ba ka samu 8 years ba, dollar ya gudu ya ja kai 12. Sai ka zo ka zama kan TV, national television, kana cewa kamar the economy is bouncing back. Which economy is bouncing back? In kana da ka ce the economy is bouncing back, by gobe da safe bari in je black market ko kuwa in je bank rate a ce maka dollar is 10 cedis. Na saka wannan you are making progress. Amma as it stands now, kuma in ka duba lamari da ababai da dama da suke yin nan, nothing shows kaman we are coming out of this kind of quagmire now. It goes to show kaman kaya da dama na ƙarfi day in day out. Yau matasa na zuwa kasuwa su zama sai da kaya, bai shi ya zama tun da safe har dare bai sayar komai, shi tashi wuce gida. Wani na nan ma a tama ina kaya na nan, mutane na wuce, an ta tambaya price, an ta tambaya price, ana so amma ba kuɗi. Artificial creation of difficulties within the economy. That is what we are facing at this moment.
Artificial.
Saboda suna hot, suna jiran election ya zo shi a bayar. Assembly election gana suka je, kuɗi da daman na NPP pro candidates na suka spend ba ƙarami kuɗi wasa ban. Magana gana nake faɗi ma Malam Fari kan national television, kunga duk Ghana duka waɗanda suka witness campaign, assembly election da mene duka sun ci mini goro kamar magana ke faɗi, that is the realities on the ground.
Sun ci min goro kamar magana da nake faɗi, that is the realities.
Gaskiya Kun raba kuɗi da dama amma ba ku lose ba.
Ina so Bari ya shigo. Bari ya shigo.
Tell you kamar The Ghanaian voter is wiser Very discerning.
In 3 minutes ina son ka kawo
Sun send my message. Read shi ka faɗi muna, muna ji. A ban ji wannan ce read shi ka faɗi muna. Suna ba
Ni ban karɓa abu, ni ban karɓa abu.
Ban ce kuma
Ya dan karɓi abu. No, ya dan karɓi abu.
Malam,
An bani ta, bari let me use of my time, please. Don't heckle me, please.
Oh, but this one is not heckling.
You are starting.
It's Oh, what can I I can't do anything.
I know what you can do. You are smart.
His time is gone. Almost 1 minute is spent.
He's talking about eje ese koko gan koko ya zo kasa, eje gobe gan dollar 10 cedis na ne kuma economy now is bouncing back. You can't just do this. You're not we are not like Mahama is saying he's going to be a magician who is going to do everything.
Mahama never
There is no, please calm down. Calm down.
In 100 days, you review the free SHS.
We know, we know We know reviewing like reviewing
In your dictionary, your leaders said reviewing means cancellation. Your leaders came back to say we will review it.
Ka san Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, ka san secretary na ga
Japan, Ba ni wai Alhaji ya koshi da daren ga.
Secretary bai son gaskiya because government being continuation na shi yana ga sun da suka bari Ghana nan kan da Ghana yake nan kan da saura har yau. That's not what we know.
Magana da kuka faɗi sa muke faɗi ma wannan.
Even you yourself, you are growing. How old were you during Mahama's regime?
Me, I'm not growing.
And how old are you now?
No, now I'm 22 years. I'm 23 years now.
Ya raise issues come on, kun ce da ku move production to from taxation But then ku zo kun kawo A lot of taxes.
Yes. From taxation to production. It's about taxation, more taxation.
But Taxes
And ba gaskiya tambaye shi ba gaskiya ba ne. No, is it not? Hey,
This very very taxes now muka introduce. No.
Kai da kai ka introduce tax na kana tambaya.
Ka na kake faɗi, ka kake faɗi ai. Ai na fara na wasu ka ce bari o. Ka gani ai.
Ke na bari, na yi shiru.
Na yi shiru, Ya kai kai.
Bari na man fara.
Ka worry. Ka worry, ya kai kai. An ka ce taxes. Definitely wani garin da bai aiki da taxes. Ko wani gari da tax yake manage gari. Mahama ya ce muna kamar da ya zo 2000 na wanda ya zo na bai kara tax ko 1 cedi ba. Ya manage economy na. At the end of it, wa muka gani? Mun ga different things to the extent that muna kamar he's a dead goat. He don't listen to whatever anybody says. Mun gan da yawa. Mun gan da yawa. So in kana zo ya zama na kamar ni na dai
But he said he made that.
Ba ni nake faɗi ba o. Kare ka, no, don't turn yourself.
No, I'm coming. Oh.
Bari ya yi magana, bari ya yi magana.
Kana ba ta firan yau, kana ba ta firan yau kura too much. Yau secretary kana ba ta firan yau. A'a, ban kare ba. Samu hankuri.
Mu.
Kariya Mahama yanzu nan ya kuma ci Ghanaians.
Ba Mahama muke discuss ba.
Ah, shine ya
Discussing the Ghanaian economy. The
economy kan wa ke sayawa.
Deteriorating Ghanaian economy.
Ah, shi 100 days, 100 days isa 100 days shi nan wani abu da ya yi da shi. Isa in ka ce kana neman gobe ka je ka sai ko ka ya rage, ka sai ka ya rage nan. Mun move from taxations to what? Production, right? Gwargwadon ƙarfin na Nana Dankwa Akufo-Addo ya yi nashi. In ya ga abin da zai kawo damuwa, shi Komenda Sugar Factory nan da aka yi aka kare nan, an ja sai sikiri ne o, aka zo ka zuba da shi wuri a ce an yi sikiri. Ba mu ga wani sugar cane factory da aka sugar cane da
Muga Captain Smart ya haza sikiri.
Ya za sikiri don za su ya kaza mai ne.
Ba wurin haka.
A ba yi ko sikiri guda wurin ba. An ji an sai na kasa cikin rurururu wai an yi sikiri wurin, mun sani. Though if you don't have a sugar cane farm, if you don't have a sugar cane farm, how can you manufacture sugar?
Shi dai sun yaudare
You don't have the farm. Where is the farm? They should show us the farm. When we da muka ce da mu kawo ya sunan shi free SHS, mun san ya yi the worst thing that will worry us is food, abinci da dame mu. Saboda ga aka fara farms, su Chairman Wontumi duka sun yi vast land of farming, an yi farming in a bigger form, don that's the wurin da zai dame mu kenan. Ba mu saba abincin ba yaran ga mu ya asara, mun gaji. Sa manyan suka fara farming.
3 minutes.
Esa mun san muka ce da mu yi wani abu like a Ekumfi. If you go abroad, not Ghana, not Ghana, abroad, you see a Ekumfi there. Turawa nan duka na jin daɗi a Ekumfi. I say, see is believing. Go to any shop around here, you get some to buy. So if you are, you can never know. You are wearing a wooden lens, so you can never know. So mu ga mu gaskiya, mu ga mu gaskiya, aka ce taxation su nan ga nan tax, definitely you can't say you off every taxes, but at least you manage it to manage. Don yanzu ba mu da port da mu rely kan port, ba mu da shi. How much do we earn in port? Nawa muke samu in percentage mu nawa ke port? An sara an ba wani percentage sa ba mu na da wani kadan da muke manage da shi. Kuma ji at least we squeeze ourselves. In ka ce mu je waje always always na dai kafin ko ce already they are saying we are borrowing. Which government came and he didn't borrow? Show me one president government who came and he didn't borrow. Mahama didn't borrow.
Could you accuse them of borrowing recklessly?
Please, everybody's regime and the way he borrows. Everybody's regime and the way he borrows. When this adi hunu na ma woyɛ adwumaden to achieve what you want to do. Yes, so like Previously, when our president went to parliament saying he has done the major road in Ghana here, who stood up and said no or it's a lie? Nobody.
Hausa.
Ba wanda ya tashi ya ce karya yake yi, don kowa ya san gaskiya ne. In this very republic, ba president da ya yi hanyoyi ya fiye Akufo-Addo. Gaskiya ne. Yasa an ka yi more, you need more to do more. Yasa an ka ce taxation, ba karbi tax an ci ba, an karbi an yi da shi aiki.
An karbi an yi da shi, ai an ci ne, an ci ne.
Malam Fari.
An ci taxes na, an karbi an ci ne.
Sun ci taxes nan. Wai waye yi hanyar lori fi wa? Kagan ka kai Ritz traffic light, ka doki from Ritz traffic, ka bi hanya da ka Aviation, da ka Boce, har ka kai Third Gate, ba potholes ba ne, ana kiran su dam. Wannan hanya ya zama dam. Ka kama abu ne, kama wannan Aviation Park zuwa wangan road na ke zuwa Elite a Social Welfare, gaban gidan Imamu Madina, Sheikh Shaibu Abdallah. Ka duba hanyar nan, manholes.
A zo gari mana.
In ka duba ke ba kai esa Madina ba gari ba ne ba ya Madina, kun ji shi ya Madina ba gari ba ne.
So suna wuri, so suna wuri, ya pass, no, so su ya pass bill, bai yi lobby ayi ma hanya ba.
Inda so
A bai yi lobby ayi hanya ba.
So sama ku inda in ka kama abi ne, kama Social Welfare Vocational School har zuwa Estate, har zuwa Atrako, la ilaha illallah, ka ga yadda hanyar da yake. Kaga oh sama kuri.
Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari.
Inda so
Wai ya yi hanya ya fi kowane, bai ce ya yi Bai ce ya yi hanya.
Oh, sama. Na hanyar nan, Malam Fari, hanyar da
Ba gani, ba gani.
Masu kallo Masu kallo sun turo
Ga wani ana expansion nan ga. Ba ka ga ana expansion.
Barin kare, barin kare.
Ga wani ba ka ana expansion nan ga.
When you read messages, they are very important.
Can't you see Double lane?
I'm not seeing.
Just here.
Alhaji.
Open your eyes and see.
Alhaji, Let me read these messages.
I can't see.
Well, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh from Agro daga Abu Abu kenan. Abu Abu Extension, Kumasi. Mutanen Kumasi, kuna burge mu, kuna burge mu ƙwarai da gaske, especially mutanen Abu Abu. That's my second home. Wai Malam Fari, taking some ginger, lime and sugar mixed with warm water, you'll be okay, inshallah. Na ji, na gode ƙwarai da gaske. Mata na, kina ji yayi wai sha ginger, lime da ruwa da ya sunan shi da sugar. Shi yasa shi ki ajiye kenan. Wai Ghanaians, let's keep what is in our hands. That's the free SHS. He who implements it is going to make it better. That is the NPP. NPP do not believe His Excellency John Mahama and NDC. They will destroy everything. Afua Asantewaa is going to break the world record of longest singing marathon, like how NPP is going to break the eight, inshallah. NPP still maintain my regards. NPP still. My regards to Deputy National Communications Director Aji Arabi, Aji Arabi kenan, wanda kwanakin baya ta zo kan wannan dandali. Wai Honorable Matthew Opoku Prempeh, Lord Kobna Nyame, incoming MP for Bekwai constituency, Dr. Sewa Donko, incoming MP for Tafo Pankrono. Kai kuma kai ka turo mana naka sako. The messages yana da yawa, ya kamaci in karanta musu. Wai assalamu alaikum, good evening, Malam Fari. I'm from Kanda. May Allah guide you and protect you, Malam Fari. Please, my greetings to Abdul Razak. I like his words. We are sick and tired of the NPP. No message for Ghanaians. So, Tom, my name is Ramatu Ali. Hey, Malam, NDC think they will win. NDC think they won assembly elections, so Ghanaians will vote for them. NDC never again. This is again coming from Alhaji Sewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good evening to you. My name is, you've not written your name here. You are just saying Malam Fari. Your message is not very clear. Wai Sufaya Kasim Larry. Salamu alaikum, Malam Fari. Madina NDC is for Sosu and JM 2024, inshallah. One kuma from the same person. With General Secretary for Madina, Razak Kinkon, you are doing well.
Well, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good evening to you all. My thanks go to the NDC man. This is coming from Sedu Tegon. Wait, my guy, stop lying. Who are you referring to? Baka zana ba. This message is also coming in. It's just coming in. Wait, why is NPP communicator always interfering when others are expressing their view? They are all interjecting. They are all interjecting. NPP communicators are pretending they know the system is hard. 2024, Ghanaians will show them. We Ghanaians will show you. Wannan another message now. Kuma wai, assalamu alaikum, Malam Fari. I wish you to be blessed with peace. Please, why is the NDC man not allowing the NPP man the chance to explain himself? NPP all the way. Me shi bai rubuta sunan shi ba. Wai I'm Hamza from Ashaiman. More companies along the motorway have laid off their workers because of high costs of production, and that's a real fact because of high taxation. Wai please, I don't know when they are going to reconstruct the motorway. Muna jin cewa kamar it is in the pipeline. As to when it will come to fruition, ba mu sani ba. Insha Allah, idan muka sani mun ban ku kuma masu kallon mu ku sani. Wai good evening, my brothers. Baina TV, I like this program. I'm great NDC. I'm great NDC man. My name is Jibrila Alidu from Star Oil, Ogbojo. Star Oil, Ogbojo. I think I know Star Oil on the, yeah, around Ogbojo. Thank you very much for watching this program. Keep watching Ma'auni on Baina TV. Well, good evening, Malam Fari. This NDC guy will kill me. Oh, this NDC guy, you've said it all. Let's face fact, the reality and facts. I'm Amish. This one is coming from Amish. You can also send in your messages on 0553 683 010. Kamar yadda na gaya, masu kallo, ku mini afuwan, yau muryan ya bace, kamar dai ni ke ma Afua Asantewaa wakan nan, wakan da take yi na sing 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 marathon ko, kamar dai ni na je ni nike yi mata. Anyway, sorry. Well, now so we move on to our next topic, but then in 30 seconds, land ya so mu.
This is yan giwa ko yan NPP su suka saya suka ce kamar cikin opposition kamar NDC muna borrow too much. Kuma kagan borrow na muka borrow, mun ya mun doki cikin dare, kaga ba kai kwana wannan lokaci ne Madina muka samu wannan fair share from His Excellency John Dramani Mahama. Kai kwana kamin ka tashi kaga kamar an sa ma asphalt.
30 Seconds.
An sa ma asphalt gaban ka. Kuma wannan kuɗi nawa ka gan University of Ghana Medical Hospital, wannan kuɗi nawa ka gan Kwame Nkrumah Interchange ga, ka gan wanga wannan ma suka fara daga Obetsebi Lamptey ga Jifad Road ga zuwa Burma Camp Road ga.
Wai duka na cikin bashi da suke biya interest.
No. Duka wannan kuɗi nan kaɗan na mu muka karɓi no. She suka ce muna kamar reckless mai borrowing, tankan muna borrow too much.
Rating, rating na rating.
amma yes, amma Kuma borrow na muke borrow shi kana ga irin amfanin na muke use wannan kuɗi muna wannan muna aikaka da su. Sun da suka zo yau sun borrow so fudu kuɗin da mu muka borrow, four times kuɗin da mu muka borrow. Tambaye shi kaman na anyan da suka ce sun construct na anyan na yake.
Na hanyar.
Kuma banda wannan, lokacin kagan NPP sometimes su yi wani magana, in sun zo shi zo su wani abu daban. Kagan bayan maganan ga da ke je batu road ga, that is, ni na yi tafiya sakaran jan gano hanyar sawan from Nabi Mountains, Aburi Mountains ne.
Bar Bakin kai sauka.
Aburi Mountains, the road is very very bad. Eastern Region stronghold suke no, kuma Aburi Nsawam nan duka wanga seat su ne. Isa ina bani mamaki suka ce wai sun karɓi sun yi road. Kun karɓi kuɗi kun road, har yau kana bin hanya roads across various roads kan kuma potholes, manholes zalla.
Thank you, thank you very much. Well, good evening, Mr. Host. Please, I want you to tell the guest to respect each Others' views. This is coming from Ayuba from Kwashiman. Kwashiman, anyan La Paz nan, La Paz zuwa kasuwan. Unguwanka kenan.
Eh, me shi na mai magana ne.
So banin karanta messages gan baka ba mu samun lokaci for na kare ya so shi mu shiga next topic mu. Well, hello, good evening. My name is RMB Trap Trap Don. I'm from Ashaiman. NPP should forget about winning the 2024 elections. One way, my late grandfather once told me, never follow another man when he seems scared of you or doesn't want to fight you. Because when he wants to save his life, he would have three times your energy. Just say, dondo afunu tigari kenan. We word. Dr. Bawumia is quiet, receiving all insults from the NDC communicators. The day will come that they will regret. This is coming from Idrisu from Gomoa East. Gomoa is far away in Central Region. Mun gode ƙwarai. That's around Kasoa area. All right. This one is also coming in. We Salam. See, NPP, no matter how this country is hard, they will never say the truth, even if the truth is there. But tell the NPP guy to stop dot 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 that Akufo-Addo have done a lot of road. Is he really in this country? Since they break down the La General Hospital, what have they done? Wait, have you fixed it? Eh?
Have you fixed it?
We are fixing it.
Wai assalamu alaikum.
Construction is going on.
Wanga sallama sallama kawai mai shi da Allah ku ban read messages ne, hankuri. Wanga sallama kawai mai shi yazo yayi. Wai assalamu alaikum. Wan kuma wai please educate the NPP person. He should know the sugar he talked about was produced in the factory. The sugar you saw Captain Smart carrying was produced in the factory. It was not. Well, okay, ask the NDC man, if JDM comes to power, will the dollar come down to 5 Ghana cedis or why? With 24 hour economy or cancellation of free SHS, he cancelled school feeding, he cancelled teacher training allowance, he cancelled teachers licensing, he cancelled it. Hey, John Mahama, never again. This message, well, all right. At this juncture, bari mu shiga cikin shi fira na tsohon shugaban kasa cewa kamar idan ya zo, within the first 100 days za ya review free SHS. Mun ji ai wasu maganganu inda ya accuse the handlers of the current system ɗinmu na education cewa kamar suna sakaci, suna bar yara suna sata cikin exams. Wannan martani ne ɗaya bayar dangane da results da ya fito na senior high school da ya fito shekaran jiya nan, da shugaban kasa ya fito ya zo ce yaran nan sun yi ƙoƙari, ko da yake mutum da dama na sukan gwamnatin shi cewa kamar free SHS ya bata education at that level where, but then the results are proving that there is quality in the shi shugaban kasa ya zo ya ce yaran sun yi sun samu sakamako mai kyau ne sabida an ƙyale su ne suka yi sata. Mu gama wanga da zance da ya yi cewa kamar idan ya zo ya review a free SHS within his first 100 days. Because it is coming from the flag bearer of the NDC, ina son kai ka fara.
Na gode, Malam Fari. Like kafaran nan, wai an bari an like an exam malpractice ko an ba su hanya sun sata isa suka samu results. Previously, the result that have been coming, yara na gida suna gan, ah, ya na ya ja zana last year da ya samu, don ya samu 35 40 ne sa bai samu school ba, ko an biya sannan ma ya samu school ya ji sa kuma ci ni in sa muhimman sa ƙarfi cikin exams na in koyi abu. Kuma ana bari yaran nan suna koyo abu ne. Wanda ce free SHS, you see, that's why I say Muhammad na ya zama da I don't know if he's the communication director for NDC or he's the flag bearer for NDC. I can't tell for now because everything that he communicates out there, baka gan kafan shi, baka gan kan shi. Don ka ce an bar yaran sun copy, yasa ne suka samu results. It doesn't sound well. Zamanin shi da shi yake kai nan, yaran ba su zana exam, ba su pass. Ga invigilators, ga policemen, ga military, ana wanga, ya sunan shi, ana invigilate don kare a sata. Sai ka ce an ba yaran nan hanya sun sata. Wani ya zama baya ya tunani ce yaro na ya zo ya burn night candle ya koyi abu, ka ce ya je ya copy ko ya je ya sata ya sa ya samu results. No, ba wani da shi ya fi diye shi ce kuma zak nan ga bai bari diyan shi yi kwana if it's due is that an exams. Definitely you have to get some hours that you will learn that will let you make impact in the exam that you are going to.
Does the free SHS need reviewing?
Reviewing as in reviewing, fine, but Mahama's reviewing, we don't understand Mahama for his review that he's saying, because for the he said he don't have it, it's like free SHS is not working. Free SHS made the one curfew, bai so money from day one. Wai shi ya yi ya sunan shi, wai na shi da ya kira shi. Na mace sunan nashi na.
A wai kare
Progressive.
Magana ka.
Wai ya yi progressive. Progressive na kuma mu muna cikin garin gaba mu gan wani cikin gidajen mu ba. Amma ga nan na Dankwa Akufo-Addo muna gan free SHS. But how many years free SHS samu cikin northern region before Nana Akufo-Addo zo implement cikin Ghana duka?
Sabo ku yarda da review.
Esa shi da ce review nan dai, I know Ghanaians, like I said.
Masu kallo, an ce review ma nan shi a sake duba.
A sake duba, a duba cikin definitely in yau in sha ma Allah in Bawumia break 8 ya yi review cikin free SHS. Don there if don every out in every institution ana amendment, a kara wani abu, a cire wani abu ciki. Sai a duba.
Kan me kuke Sai kai kuke cewa review Mahama means cancellation?
Mahama tun day one bai so free SHS ba. Allowances day one and yes, to the extent ma ya yi magana kan stage kaman in ya biya necessary allowance dai bari je opposition ya je bai biyan, and he didn't till he left the throne.
Na so mu gan what did Mahama say? But what did he say exactly? Kindly display it for me. Because ni na so muna magana nan a gan magana da mai shi ne ya gaya. What did he say exactly? When you implement a policy, you must take stock after a while to see whether you are achieving your target. When we win power in 2024, we will have a forum to review the education sector. I will invite teachers, parents, educationists, and students. Then we will review the free SHS policy. We address issues that are not going well, like the feeding of students. The free SHS is a good policy. That is from John Mahama. He's saying the free SHS is a good policy, but the government must put in place measures that will ensure that things are less expensive. And he is now talking about his own self, his own experience. Where my nephew has been placed under free SHS, but we are spending a lot of money to buy things on his prospectus because the government has mismanaged the economy, so everything has gone up. When we come, within 100 days, we'll review the free SHS so that teachers, parents, students will enjoy the benefit of the free SHS.
Malam Fari.
So in this, with this, ya yarda kaman policy nan policy mai kyau ne.
Yankuri, we have political talk. Muke da yanzu ga siyasa bankare ya ce fomɔ lagba an kiyan so haifuwa ya kai da ya kamace ya haifu isa ya kamace yi kariya ya faɗi komin da na.
Say that again.
Oh yes, in Ga or in Hausa?
No, I want the Ga.
Oh yeah, like I said, those who understand Ga will.
Well, I want you to
Aka fɔmɔ ɛhyɛ lagba, meaning haifuwa ya kai da ya kamace ya kai ko ka kika suka haifu isa ya kamace ya kawo komin da dai bare sa. In ka duba facial expression na gwada kuma kar yake yi, kar yake yi. Everything indicates fuskar shi ma, facial expression, duba facial expression ga kar yake yi, because in ka ce nephew ka kai ka je first SHS, amma initially da aka fara wannan, aka kawo wannan policy, ka ce bai da kyau, amma yau yana da kyau. In ka zo ka yi review, ka yi wani abu, ka yi wani abu, kare review bai zuwa, kare review bai zuwa.
In ji ka.
Ghanaians are descending now. Ghanaians know what is good for them. Since da ya zo aka fara aka kan kuma aka ce yaran sun je school, wani ya mutu wurin ko bai samu ci a Eh, saman kuma kare ba barin kare.
Because of lokaci bai shi. Muna da 7
No, eh, na san haka, na san haka. Ka taba ga ce wani je school wasu yaran sun mutu wurin? Ko wani ci abinci yana zuwa gidan pepe. Yes, ko wani ci abinci, ko ya abincin yake.
Amma an ya improve abinci.
Improving now, every day we improve. Like this very term, Even the mothers are appreciating the Minister of Education because ya ba su, ya sunan shi, prospectus da kowa zai say exactly.
Adutwum.
Yes, ya review wannan we no, if the headmasters are speeding up with the wanga prospectus na shi da kanshi ya kawo prospectus according to your school.
So it's a Gradual
It's a gradual process. So he should not be there like he's a saint that comes to change everything a day or something. He cannot add anything to free SHS. He don't know how we implemented it, so he cannot add anything. Bai ya kara komi sannan shi na
Mahama ya san yadda aka implement.
Malam Fari.
Me dai ya kara, me dai ya fite?
Malam Fari, na gode ma ƙwarai. Kagan wannan shi ya fara free SHS, free senior day or free senior HSS, wanga, SHS day HSS, like abu ne na shi ya fara, President Mahama ya fara. Kuma da ya fara shi bai yi shi kamar all boarders ba, in terms of kamar waɗanda ke da boarding, ke zuwa boarding da abubuwa. Wai a'a, wani abu ne na muke ya kamata mu ji, amma mu fara shi wani ɓangare, so step by step, steadily, shi mu duba mu tackle yadda dai shi mu include kowa. Shi ya fara wai kun da kuke zuwa day school, da secondary school day school, ku zama free. Kuma yadda aka fara kenan, isa free ne suka je yan day school nan, yadda suka je shi kenan. Hali aka kai wani sababin da ya bar wurin. She idea duka ne kamar mu fara da day nan. In mun fara kamar yadda muka fara iso ma da day nan, iso zuwa gaba mun ga challenges na ke cikin she a yanzu a enroll boarders duka a kara. She da sai mutumin nan kuma ya gina e-blocks da dama, classrooms, because wai unni Wai unni
Wai kun gina cikin daji. Kun giggina su cikin daji.
University of Ghana, Legon ga da menene ne? Ba forest ba ne? In ka kama bi ne kama Legon har zuwa Achimota Forest ga duka the same forest ne, the same land enclave ne. Da forest ne, daji ne, daji.
Ba wannan ba community school ba ne.
Ina zuwa, Malam Fari, ka ce wai sun ce wai mi mun gina cikin daji. Shi nake gwada maka ma Legon ga da daji ne. Presec na gangano da mun da aka haife mu cikin Madina, Presec da ngwan ga ka zo ga duka daji ne, daji ne har zuwa ka ga inda ka gina block. You start from somewhere. Saboda shi ne fara from senior wanga day free senior high school na eso mu enroll shi, mu cover kowa. Da sai mutum ne gina blocks, ezo yana ba da free textbooks, yana ba da free uniforms, free sandals, free belts, ina ba da wannan duka, ya karɓi wannan nauyi from matasa. Da sai mutumin nan noni kuma ya kawo other incentives from GETFund. Ka gan GETFund projects da ke happen, ana gini school, ana ba student scholarship da sauransu da dama. Yau education mu ya yi nyama, ya yi basa. Yara na iya zuwa school within 2 weeks wai an ba da hanya su zo su Wai su zo su zama, ina zuwa, su zo su zama gida.
Yaran suka pass haka.
Ba Malam Fari, ba batu kagan problem Ghana, batu employment mu shi ke kashe mun nan.
Shi suka pass, yaran sun pass.
Kagan ka je ka yi ciwon ka zo ka zana dentist shi ka pass, amma an ka zo field na aka sa ka kamar ga field, zo ka operate, you can't. Yau mutumin ne na ya develop the education sector kuma to the level na in ka duba that time da yau, yau yara sun je school. Last term nga da suka bada hanya within this year nga, Malam Fari, mun zo muna biyan one school fees, shi ba mu understand wai me, wai saboda an reverse shi back to the normal system three terms na. Wai ba ku hankuri, wani ba review kuka review ka ce kuma kuna reverse shi back ba. Isa ya bai wani undue pressure ya zo kan parents financially, domin term ga cikin year ga sun je first term suka je, isa ka biya kuɗin wurin sun je school within 2 months, wai sun bada hanya. Sun zo na within 2 weeks, one week, 2 weeks, wai sun koma. Ka je ka biya kuma yanzu aka an bada hanya, an buɗe January, ya kamata ku bai sa matasa man da ake gida holidays, kowa ya daina yadda da ka yi expenditure ka saboda an buɗe ka je ka biya. Isa in this case In this case, in this case-
Mahama ke sai kaman yaran nan da ake gwada musu abu da suka zana exam suka pass na ana an allow su na ba su dama su kai sata.
Malam Fari, this is the very moment na muka gan several times na electro wanga ya sunan shi WAEC na zuwa out the question su check my question ya leak. The question is all over. Check sun ten that is.
Leak Question zai ba yanzu aka Ina tuna lokacin da nake school ma.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. But in ka compare, yes, ko ni na meet wannan ma.
Aka cancel.
Yes, aka cancel muka koma. Yes, na meet wannan amma amma in ka compare In ka compare the rates da yau, is not the same.
Waɗanga wanda ya kamata a cancel, aka cancel.
Ba daidai ba ne. Kuma kaga, oh, kaga mutane ka su ce yasa kaga ba So all these things, you put all this together, isa sai ka tambaye kai kama education mu na yau, kowane da ke cikin garin ka duka kaje ka tambaye shi batu education, a ce education ya yi basa, and that's the reality, that's a fact.
Ba samu leak ba, ya In an samu, no, no, no. Ah, ba haka ba.
Adutwum diyon shi suna America suna school.
Manya-manyan minista da NPP da shi ne ya zo zama nan gana, yaran su cikin big big schools suke zuwa.
Kagan-
Oh, big big schools suke zuwa.
bari ya magana.
India free SHS na da kyau kamar yadda suka ce muna yana da kyau na, why are they not making sure kamar diyoyin su na cikin wannan school? Da President Mahama ya ce kamar ya review, wai a review means cancellation cikin turancin NPP kenan. Su da President Mahama ko NDC ce Review.
Review of Mahama.
Wai cancellation.
Review of Mahama. Not
Sai su da kansu kuma suka fito suka zo suka ce kamar mun review. So now which one be which? Kuma yau kowane magana da ka tambaye shi batun economy no, wanda ya fara no wai Mahama, da ka tambaye shi batun wani abu no, wanda ya fara wai Mahama. Ina da samani kamar yau in ya je gida da daren ga shi ajiya bai ya ji daɗin ajiya ba, kamin da safe ya tashi no ya call ne ce, "Chale, President Mahama ya bar bayyana ji daɗin ajiya."
Let me read this message. Please ask the NPP guy, how can you use 10 cedi to buy food and make okay? You know, broken English, make okay. Now I use 20 Ghana cedis to buy food and I will not feel okay. Then you expect me to go and vote for you. Can you imagine that my name is Pumba? Wait, can you imagine that my name is Pumba from Nima? Shi kuma nashi ra'ayi kenan kan wannan shiri da muke. Wa assalamu alaikum, please. Amasaman Tree Junction to Obom, the road is very, very bad. Oh. Honorable NPP man. We Malam Fari, Baina TV, connected to the world. Muntari from Amasaman, Ademan. One kuma wai former president was saying the country is not ready for free SHS because there was no money, but there you are contradicting yourself.
Never made that statement.
Wai One kuma wai, "Assalamu alaikum, Malam Fari. My name is Muhammad Awal. Tell NDC we'll vote NPP again because we benefited from the free education. Hello, Malam Fari. NDC have been trained properly to do propaganda." Wanga wai our constitution was established by NDC and at Article 38 1 and 2 said it all. You couldn't follow the constitution. All they know is double salary and full of ghost list in the accountant general. This is coming from Idris, but bai nuna muna. Idris has actually screenshot that part of the constitution that is talking about free education and all that. Yana gwada cewa kamar yin NDC abinda kuka sani ne double salary.
Malam Fari, kai wanga text na Kamin ka move, kai wanga text no.
Kawai kuka sani.
Maybe lokacin da mun ka je school na shi Idris bai san bai fara da Ba muna da abin ake cewa
Let me continue. Kai magana where it's good for Mahama to review the education and health. This is from Ayuba Kwashi Man. This one is also coming from Alaji Sewa. Alaji Sewa, mun gode ƙwarai. Where the multiple purpose sports complex officially commissioned today at Eastern Region regional capital Koforidua. Yeah, I know about that. The Koforidua Youth Sports Complex. Well, Malam Fari, saboda Allah, can you show us one person who go to JDM free SHS? NDC never again. Wai assalamu alaikum. That NPP guy keeps supporting dot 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 dot. Please tell that NPP guy to take the blind love aside and say the truth about the economy in Ghana. And then finally, this texter is only saying hello, bro. Kai kuma hi, bro. At this juncture, bari buɗe phone lines ya so masu kallo kuma wanda ke son su kira su kuma su tofa albarkacin su ba. Let me open the phone line. 0553 68 3010, 0553 68 3010. Kai kuma ka kira ka tofa albarkacin bakinka a kan shi shirinmu Ma'auni. Wai looking at the NPP guy, you will notice how he's struggling to defend his party. People are suffering.
People are suffering and you are there talking as if you are not in Ghana. Ghanaians will show NPP the pain of suffering in 2024. Finally, where the truth is hard for the NPP to say. You can call us or call in 0553 683 010. Insha Allah ka kira, in ka shigo ka kashe muryan talabishin ka. Idan ka yi haka, za ka ba mu dama mu kuma mu tattauna da kai yayin da kake tofa albarkacin bakinka kan zatuttuka da muka tattauna a kan shirinmu Ma'auni yau. Ina son ka rebut in one minute, na komo kanka kamin dai calls na su fara shigo.
Concerning free SHS, that's what we were ending with. Abin da muke kare da shi. Ce haka dai. In yau John Dramani Mahama wai shi dai review free SHS, abin da baka san da aka fito da shi ba, baka san da zaman shi ba, kan da aka kai da aka implement ma baka san ba, how can you review? Kuma in wasu ana magana, mu duka muna cikin garin ga shi nake fadiwa.
Alright, ban gunta bakin ka ba, na da caller kan layi. Yau muna samun wani matsala kan layi na. Hello, wake kan layi? Hello? Hello, sunanka da inda kake kira? Yeah, ina jin ka. Sunanka da inda kake kira.
Cikin TV.
Wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kira?
Faɗin su bar duban.
Masu kallo, idan ka kira, ka kashe muryan television kai so mu yi fira kan fonunka. Idan kana sauraron kanka kan TV, ya yi very very difficult mu iya mu yi fira. Yankuri, wake kan layi?
Hello?
Yeah, hello, wake kan layi? Hello? Yau layin gana ba mu problems. It's ya yi kaman layi na akwai matsala yau, amma kure ku ta kira, kai da za ka yi ka shigo duka mun ɗauke ka yi so kai ma.
Magan da nake magana nan, ka gane, like I said initially, Muhammad na yanzu nan kamar na kara jin na kaka yin kara igbe kuma sai bin kara different tribe, in kara different language ko wani abu, don inda ya kai nan in bai kara ƙarfi da wani by force kariya ba, bai tanyan shi, because free SHS from day one kace baka ra'ayi da free SHS. Sai yau da ka review wani da ka review, in yau da ka review free SHS, wani da ka review ciki, wani ka sake ciki already. Gashi ma kace yara ma sun ben night candle, an zana exams, an pass, sai ka ce an sata isa an kai ni ka saka baka dama ka je ka review. Now Mahama has been like, it's more of a communicator than an aspirant or an aspirant, I should say.
Yankuri. Hello, wake kan layi?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam tullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Idris daga Gomoa East.
Na'am, tofa albarkacin bakinka.
To, abin da ke ciki ne, ina son yan uwayenmu musulmai a ƙasar Ghana su gane cewa NDC mun fara da su tun 1992. Sai nake son throw wanga magana ga yan uwayenmu musulmai da muke support NDC tun 1992. Wani alheri muka samu a wannan NDC da muke bi? Kuma bancin wannan, su tuna cewa kaman education ita ce mafi muhimmanci ga dukkan dan adam. In ana son ci gaba, education ita ce mafi muhimmanci da duk abin da ake ciki. Inda aka samu education, to wallahi duka economy da duk wahalan da muke yi duka ya samu wuri ya zauna. To amma yau ka tambaye ni, ni da kai, kakanninmu da suka tashi suna NDC, karyan da ake muna cewa wai NPP ba su son musulmai. In NPP suka zo sun kori kakanninmu, da su suka kori kakanninmu, kaza kaza, duk maganganu gashi nan dai bai da iyaka. Amma yau karatun da Nana ya bari yaranmu, kanninmu suka yi, ya bar sun waye, sun dago cewa kamar NDC wallahi tallahi ba su son musulmai. A gaskiya, a hakikanin ba su son musulmai, don because aka kafa NDC da musulmai aka kafa NDC. Ba.
Taba tunanin cewa a ce wai Musulmi ya zama vice president ba. Ba a taba zauna a tuna a ce wai Musulmi ya zama wani mai matsayi cikin NDC da yake za a gan shi a daraja shi fiye ga kowa ba. Kullum mun tashi wai NDC, kullum mun tashi wai NDC. Don Allah, don Annabi, wallahi wannan abu mu bari.
Mun gode, mun gode.
Kullum koma baya da ramu.
Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode, mun gode ƙwarai da kira da kai. Sabida ƙarancin lokaci na mun so mu baka dama kai kuma ka yi maganan ka, domin ka samu lokaci kana. Muna da caller kan layi.
Hello.
Yankuri, wake kan layi?
Yeah, Umar. Umar calling from Spintex.
So Umar, we are listening.
Calling from Spintex. Ina magana da Spintex.
Na muna jin ka.
Yankuri Malam Fari. Ina ba da mamaki da NPP man nan. Ina da ba magana da muna jira su voting day domin surutu ya yawa. Amma ba surutu ba ne, because Ghana ya yi ƙarfi, muna jin yunwa. Su bari mu karya karya, muna jin yunwa, garin ga ya yi ƙarfi kamar tos, ntos, ntos guda nawa ne?
That's the real economy.
Ba na fari. A dokunu nawa muna siye yanzu? Albasa, onion, onion, bro, wallahi garin ga ya yi ƙarfi. Sun ba su sake ba, muna jira su ranar vote, ba mu mangana ma.
Mun gode, mun gode ƙwarai.
Mana fari, jewa ka duba mutanen da ke gajiya daga Upper West, ba wasa ba. Alkurani, duba muna mu Musulmai ne wo, Allah ya judge mu.
It's true.
Salamu alaikum.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da naka kira. I mean, last caller mu kenan, ba mu pick wani call yau. Da muka fara pick calls na mun samu wani matsala which is purely technical. So ranar Juma'a mun ba ku dama masu kira ku samu lokaci da yawa, ya so kuma ku iya ku kira ku tofa albarkacin bakin ku. On this note, bani ba ku final say ku.
Ah, shi ya magana ma ni ban kara ban magana ba. Malam Fari, the issue is that you see, kaga in ka duba history in Ghana, the NDC abu ne kama schools, universities.
Final say, because mun wuce lokaci.
Universities, ka duba UHAS, ka duba mines, Tarkwa Mines, ka duba duka da dama NDC ke ginawa. Abu ne kama secondary schools, universities, har ka zo polytechnics, ka zo ma even a tama hospitals, all the regional hospitals da dama da schools da komai. Abu ne je a ce kamar education, NDC ke gina schools. Schools na muke gan yau, mu ga manyan schools ga ake kira duka duka NDC suka gina. Isa wanga ya faɗi ma matasan mu kamar NDC na tunanin mu matasa kamar saboda mafarin shi da suka gina muna schools da dama, saboda school ya zama accessible, ba wai sai ka yi tafiya from Mamprugu Yoyo sannan ka zo Ankara sannan ka a'a, wannan wani NDC ya gina school a da kusa da ke ka je school.
Gina ma wani kusa da
Tambaye na wanda ke zama nan ganda tun da suka zo tun Kufuor yau, wani school suka gina?
Mun gode.
Ko wani regional hospital suka gina?
Yeah, last wangan kai
Malam Fari, at times when you see NDC man here, you see propaganda here. Yes, gaskiya ne, gaskiya ga wani ya call ma ya faɗi ma NDC and propaganda. Let's take it, let's take it. Malam Fari, bari mu doke shi kaman Ghana duka NDC gina. Bari mu doke shi. How many years on this two from PNDC to NDC? How many years?
We are not talking of NDC. We are talking Of politics.
Propaganda. Mutane yan kallon mu ko yan duban mu sun fi mu sani.
Ba gaskiya ka bar mu gina.
Sun fi mu sani, sun fi mu sani.
Ina zo ba gaskiya ba.
Za ki ce su suka gina hospital garin ga duk, ah, wani hospitals?
It's about NDC.
Wani schools?
All the regional hospitals.
How many schools did you promise us? Nawa kuka promise mu? Nawa kuka gina? Nawa kuka promise? No, no, no. Oh, massa. Kace kun gina ko kace komi, everything education you built them. Kace, oh, massa.
Masu kallo, lokaci ya kai mu dasa aya kan shirin mu na Ma'auni yau. Insha Allah a ranar Juma'a mun zo kan wannan dandali, mun dawo kan wannan dandali mu gabatar muku da another edition of the only political show in Hausa language. Ni mai gabatarwa sunana a Malam Fari. Yau waɗanda sun ka taimaka mini Na kawo muku wannan show. Daga MCR akwai Khadija Kubra Kailani, sa'annan Dani shi ya taimaka daga MCR da kuma Asujanka. Executive producer, as always, Jamila Umar Tambasa. Na gode ƙwarai da kuma kuka samu lokaci da dama kuka kalli wannan shiri. Sunana, as always, Malam Fari. Zan dawo ranar Juma'a gabatar muku da Ma'auni. Kasance da Baina TV. Baina TV, connected to your world.